بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura da aka ja ana ce mata Suratul Isra'i. Tana da suna bayan wannan ana ce mata Suratu Bani Isra'ila. Akan ce mata Suratu Subhana. Duka wannan. Kuma sura ce mai farala da girma ƙwarai a cikin Alƙur'ani, a cikin surori. Domin tana daga cikin surar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya hau kan shimfiɗa baya bacci sai ya karanta ta. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Tirmidhi da Imam Ahmad cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo wajen shimfiɗarsa ya karanta Suratul Isra'i da Suratul Zumari, baya kwanciya sai ya karanta su. Kaga ko falala ta kai. Sannan wannan sura 'yan Makka ce, makiyya ce, sai dai ko ayoyi waɗanda ba a rasa ba an ce sun kai takwas daga kan cewa wa in kadu la yuftinunaka zuwa ayoyi takwas, waɗannan duk a Madina suka sauka, kuma ayoyinta ko 110 ko 111 dai haka ayoyinta suke. Wannan aya, wannan sura ta fara da subhana, kuma mawdu'in wannan sura shine babban mu'ujiza da Allah ya girmama annabi Muhammadu da ita, shine ta Isra'i. To wannan sura ita ta zo da shi. To kuma sai ta fara budewa da subhana, subhanallazi asra. Subhana kalma ce wadda take masdari da ya tsaya a matsayin fi'ili. Zaka na ce ashkuruka, ina gode maka, ashkuru ai fi'ili ne. To na ce shukuran fa, ya tsaya matsayin ashkuruka din da mubalaga ma, ina maka godiya matuƙa. Ina ce ashkuruka, ina gode maka. Ina ce shukuran, na gode maka matuƙar godiya. Masdari na faɗa amma na ba manabal fi'ili. To nan sai aka ce subhana, to shi ma suna ne masdari, ma'ana sabbih, kamar an ce sabbih, kai mai saurare tsarkake sunan Allah, mutuƙar tsarkakewa akan abin da bai dace da shi ba. Sannan tsarkake sunan Allah, yi al'ajabi, kakka yi al'ajabi da aiki irin na Allah, kar ka haɗa aikin Allah da irin aikin wani. Domin in ka ce to gashi maudu'in surar Isra'i da annabi ce, tafiya da aka yi na Isra'i da annabi, to kuma an buɗe da subhana, me ya alaƙar subhana da kuma Isra'i? To alaƙar shi ne abin da za a ji cikin surorin ko cikin wannan surar aiki ne da gwaninta irin na gwani mai iko Allah. Kada ka sake ka sa hankalinka cewa ya za a yi kaza ya yiwu, to an fara cewa subhana, tsarkake Allah da akan irin aikinsa sai shi. To alaƙar subhana ɗin kenan da kuma ƙissar ta Isra'i. Subhana, tsarki ya tabbata ga allazi wannan da asra yayi tafiya bi abdihi da bawansa annabi. Allah bai ce asra bi nabihi ba, bai ce asra bi rasulihi ba, bai ce asra bi habibihi ba. Allah bai ce tsarki ya tabbata ga wanda ya yi Isra'i ga annabinsa da annabinsa ba, ko da manzansa ba, ko da habibinsa ba, sai ya ce da bawansa. Saboda ita wannan kalmar duk ta girmi waɗannan da na faɗa a baya. Wannan kalmar ta abdihi ta girmi waɗancan gaba ɗaya. Kowa bayan sai ka ga cewa to Allah idan ya ce wa annabi Muhammadu abduhu, ai kowa ma bawan Allah ne. Ta ina girman kalmar abdun take hadda ta girmi rasulu da ai abdu idan a tsakanin mutane ne aka ce wane bawan wane ne, to kaskanta shi aka yi. Shi wanda aka ce bawan ne kaskasa shi aka yi. Amma idan aka ce wane bawan Allah ne, ko a tsakaninmu nan mu sai a ce kai ai wane bawan Allah ne, ba girmama shi aka yi ba? Girmama shi aka yi. To kai kenan Kai ne ka ce wani bawan Allah kuma ya girmama aka ga girmansa, to nan Allah ne yake cewa bawan Allah. Yaya? An fahimta ko? Da haka wato kallon annabi da Allah ya yi a mataki na ubudiyya ya cika duk wani sharaɗi na bauta a zahiri da baɗini, sannan Allah ya zaunar da shi akan kira shi bawa ɗin. A nan bawa ne ba kamar bayi ba, bauta ce Allah ya kira annabi Muhammadu da ita ta sigar cewa dukkan wani sassa na bauta da ake neman bawa ya zo da shi, annabi ya hau kan kujerar ya zauna, Allah ya kalle shi ya ce bawa na. To bawan na me wannan matsayin ne, ba mawa gama gari ba. Kuma annabawan Allah ma duka suna da girma a cikin bautar Allah, amma Allah kuma ya ambace su a cikin Alƙur'ani da bayinsa su ma annabawa, amma irin ambacen da salinsa ba irin salon wannan ba ne. Akwai bambanci tsakanin irin yadda Allah ya ambaci annabawa da siga ta bayinsa da yadda ya ambaci annabi Muhammadu da siga ta bawansa. Duk inda Allah ya ambaci annabawa a Alƙur'ani da siga ta bayinsa, sai ya faɗi sunan shi wannan bawan. Duk inda Allah zai ce wa wani annabi bawana, to sai ya faɗi sunan annabin sannan ya ce bawana, ko ya ce bawana sannan ya faɗi sunan annabin. Zurriyata man hamalna ma'anu, kun ji an faɗi sunan annabi Nuhu, sai Allah ce innahu kana abdan, annabi Nuhu bawanmu ne. Kaga ya faɗi annabi Nuhu sannan ya sa masa rigar bauta cewa eh bawanmu ne shi ma managarci. An ji ko? Wa zukur abdana Dauda zal'aidi, an ce ka ambaci abdana bawanmu, amma sai aka faɗi sunan bawan aka ce Dawudu muke nufi. Kaji wannan? Wa zukur abdana Ayyuba izna da rabbahu, ambaci bawanmu, wani bawan namu? Ayyubu, lokacin da ya kira ubangijinsa. Kaji wannan? Wa zukur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, ambaci bayinmu, wani bayin? Kamar an tambayi Allah wani bayin, aka ce Ibrahim da Ishaqa da Yaqubu. Sai da aka ambaci sunan bayin. Annabi Isa ya ce innahu lamma qama Abdullahi, lokacin da Abdullahi ya tashi. Wane ne Abdullahi? To karanta ayar gaji. Qala inni Abdullahi, da annabi Isa ya ce ni bawan Allah ne. Kaji a nan ba a faɗa annabi Isa ba, sai annabi Isa ya ci gaba da cewa atani alkitaba wa ja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bi salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Sai Allah ce zalika Isa ibn Maryama. Wannan da ya ce inni Abdullahi bawan Allah, ba ku san kowane bawan Allah ba ne, wanne ne? Yace zalika Isa ibn Maryam, bawan mu Isa kenan. To amma idan Allah kaji ya ambaci sunan bawa a Alƙur'ani bai faɗi sunan bawan ba, to kawai annabi Muhammadu ne. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kuna cikin shakka cikin abin da muka saukar ga bawan mu, wani bawan ka sani, ba sai an faɗa ba. Wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jama'at, ba za a faɗi waye abdin ba, ka sani annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, ba sai an faɗa maka ba. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdina, ka san kowane ne. Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, Abdullahi wani Abdullahi ba ya faɗi sunan ba, ka san waye Abdullahi. To siga kaga ba ɗaya ba ne. To me yasa? Saboda shi annabi sallama Allah ya bashi kamala ta ko ina ta cika ubudiyya, ba sai an fassara maka waye Abdullahi ba. To subhanallazi asra bi abdihi, wani bawan ba za ka ji shi ba dan ka san shi. Yace bi abdihi laylan, Allah ya tafiyar dare da bawansa, sai kuma ya ce lailan, kuma dai da daddare. To menene an ce asara? Ita kalmar asara da Allah ya faɗa tun a nan an fahimci cewa tafiyar dare aka yi da annabi Muhammadu, amma sai Allah ya sake cewa lailan.
A wani dare, wani yankin dare aka yi nakira akan aka yi tanwini akan nakira. Me dalili? Saboda karkazaci an ce an yi tafiya da daddare, in aka ce asara ya iya yiwa tun daga farkon daren ma har ƙarshe. To kakkazaci wannan Isra'in da aka yi da Annabi Muhammadu wai tun daga farkon faɗuwar ranar dare ya shigo har asuba aka ina lailan, wani ɗan yanki ne ƙanƙit na dare aka yi shi aka gama. Aka tafi daga Makka aka je Baitul Maqdis, aka wuce sama, aka yi duk abin da aka yi, aka dawo, shimfiɗa ɗumin kwanciya bai batta ba. Shi sa aka ce maka subhana min al-masjidil harami. Kama an tambayi Ubangiji, to wannan tafiya daga ina aka yi ta? Yace daga masjidil harami, masallacin harami, to kuma zuwa ina? Ilal masjidil aqsa, zuwa masallacin nan wanda yake mafi nisa. Ana ce masa masjidul aqsa saboda yana da nisa daga Makka, shine a Sham kenan, yana da nisa daga Makka, shi sa ake ce masa masjidul, shine masallacin Baitul Maqdis, ba wani ba ne ba. Masallacin Baitul Maqdis shine na uku a daraja a masallatai na musulunci. Daga masallacin harami sai masallacin manzan Allah sai masallacin Baitul Maqdis. Hatta salloli a cikin masallatan haka suke da hawa hawan martaba na linki akan kowane masallaci. Waɗannan sun fi kowane masallaci. Masallaci ne da ya taro albarka da yawa, kamar yadda a nan Allah yake cewa allazi barakana haulahu, masallacin da muka yi albarka ga sasanninsa, wato geffansa gaba ɗaya tsirrai masu daɗi masu kyau a Sham kenan. Allah ya yi albarka ga abin da yake sassan masallacin ma, to ba sai an faɗi an yi albarka cikin masallacin ba, gefe ma an yi bare ciki, to cikin ma abin albarka ne. Wuri ne wannan wanda yake mahabadul mala'ikati, wuri ne mala'iku ba sa ƙaƙƙautawa shi ma wajen shiga cikinsa. Sannan wuri ne wanda yake da annabawa, ƙalla annabawan da suke sassan wuraren sai sun zo sun shiga cikinsa. Haka wuri ne babba wanda yanzu wurin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baya hannun musulmi cikakken hannu. Ko wata ba a bi cikin wannan watan na azumin nan, mutane suna nan suna ibada, an shiga an musu ruwan bam, an musu kaza. Kuma wai duk masu cewa haƙƙin ƴan adam, haƙƙin ƴan adam, wanda ba su Isra'ilan ba, wai ba su iya cewa komai ba, mu ji an ce komai ba, ba mu ji an ce komai ba. Kuma ana ta cewa yanzu idan a nan aka yi faɗa da aka yanzu nan waɗanda suke ma faɗa tsakanin juna a cikin ƙasa ma sai a shigo a ce ba ku yi daidai ba saboda ku ne, amma can gashi su sun yi daidai. To wannan masallaci Allah ya ce an dai yi Isra'i, Isra'in da aka yi da manzan Allah ga daga inda ake kuma ga inda aka je. Allah sai ya faɗi kuma to me dalilin yin Isra'i? In an tambaye ka me yasa Allah ya yi Isra'i da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to gashi nan Allah zai ba da ansa. Yace linuriyahu min ayatina, mun tafi da bawan mu cikin yankin wani dare, linuriyahu, dan mu nuna masa min ayatina, daga waɗansu ayoyinmu manya-manya masu ban mamaki wanda ba mai iya ɗaukar ganinsu ko saninsu in ba shi ba. Innahu, haƙiƙa shi Ubangiji, huwa sami'u, shi sarki ne mai ji, dan ya ji shakawaka ya Rasulallahi. Lokacin da aka yi Isra'i, kowa ya san wannan hadisa ta faru ne cikin wani irin tsanani da Annabi sallama ya shiga a wannan shekarar. Na farko, matarsa wadda ta taimake shi, ta taimaki addini, Allah ya yi cewa zai taimaki addini da ita tun farko, wadda ta zama mafakarsa farkon wahayi, Khadijatu, ta rasu, ta rasu, an masa rasuwa, rasuwa kuma wata iri. Kaji wannan? Aka zo a wannan shekarar ne aka ce aka kashe Hamza ɗin ma. Aka zo a wannan shekarar ne ya tafi Ɗa'ifa, wai ko a samu masu taimako, ya je can wawayensu suka jajjefe shi. To a nan ne ai yake wata addu'a, yake cewa Allah gare ka nake kai ƙarar raunina. Allah idan ka dogarar da kakka dogarar da ni da waninka, zuwa gawa za ka dogara ni ya Allah? A ƙarshe ke cewa Allah ni to in dai ba fushi kai da ni ba, wallahi ba komai. Sai Allah ya ji wannan, Innahu huwa sami'u. Allah ya ji shakawakka da addu'arka ya Rasulullahi. Saboda haka ya ce to idan mutanen ƙasa kaf sun ƙi ka, taho nan sama ana neman ka. Albasiru, Allah masani ne, mai ganin halin da kake ciki ne, mai ganin duk halin bayi ne. To da haka ya kira ka zuwa gare shi. Saboda haka aka kira annabi zuwa, aka yi Isra'i da shi, aka yi zango na farko zuwa Baitul Maqdis, shine wanda wannan sura ta zo da shi, Suratul Najmi, kuma ita ta zo mana da cewa daga Baitul Maqdis din an wuce can, an wuce sama. Wannan shine. Lalle ya kamata a ce akwai ƴan waƙafa ko yaya take da bincina wani abu da ya danganci da hadisa ta Isra'i ɗin nan. Don haka yana da kyau mu tattauna ko da minti biyu ne abubuwa guda huɗu. Abu na ɗaya, shi Isra'i ɗin me daga ina aka yi shi, saboda akwai saɓanin hadisai da wasu za su haɗu da shi. To me tabbacin daga ina aka yi shi? Sannan na biyu, a wani zamani aka yi shi? Sannan na uku, shin Isra'in nan an yi shi ne da ruhin annabi duk aka je aka yi wannan, ko kuma da ruhinsa da jikinsa aka yi? Abu na huɗu, ya kamata mu karanta shi hadisin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim na yanda aka yi mayi Isra'in da annabi. Waɗannan ya kamata su zo. Na farko dai, dangane da cewa daga ina aka Isra'i, makanin Isra'i ɗin, to zahirin aya ya nuna cewa daga masallacin harami, amma za a ci karo da riwayoyi kuma ingantattu cewa daga Baitu Ummi Hani'in aka yi Isra'il. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa to ai magana da za ta iya haɗuwa. Shi Makka gaba ɗayanta harami ne, don haka minal masjidil harami fal masjidil harami makkatun wal makkatu kulluha masjidun. Da za a iya haɗe abin gaba ɗaya, ko daga baitul gidan ɗakin Ummu Hani ɗin ne, ko daga masallacin haramin ne, duka dai daga Makka kuma haramin ne. To za ka iya haɗa wannan. Sannan wane lokaci aka Isra'in? To wannan ne fa saɓani ya zo. Saboda me aka samu saɓanin? Saboda rashin tabbacin malaman tarihi da na hadisi ɗin da waɗanda suke na tarihin tsura ba su a samu abin da ya inganta cewa lokaci ɗaya ne gashi shine aka Isra'in ba. Shi sa aka samu rarrabuwar kai da rarrabuwar ruwayoyi. Wasu suka ce a shekarar da aka yi shekara ta 10 da ba da annabta, wasu suka ce shekara 6, wasu suka ce saura shekara 1 da a hijira, a shekara kenan. Wane wata ne? Wasu suka ce a Rajab, wasu suka ce a Sha'aban, wasu suka ce a Rabi'ul Awwal. Nawa ga wata ne? Shi ma wasu suka ce 27 ga Rajab, wasu suka ce 1 ga wata, wasu suka ce haka. To abin da ya jawo wannan dai rashin samun ingantacciyar riwaya da ta tabbatar da guda ɗaya. Sai dai mafiya yawan riwayoyin da mafiya yawan malaman sun fi tafiya akan cewa 27 ne kuma ga watan Rajab, kuma shekara 10 da ba da annabta. Wannan shine. Amma Allahu a'lamu, kamar yadda na faɗa, babu abin da yake tsayayye wanda shine ya inganta a hadisi da za a tsaya a kansa. Kowanne ɗaya daga cikin nan ya iya zama haka. Sannan cewa to da ruhin annabi aka Isra'in ko da jikinsa gaba ɗaya tare da ruhin. To waɗansu mutane daga cikin malamai kaɗan sun tafi akan cewa Isra'i da aka yi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yi shi ne da ruhinsa, ba da gaba ɗayan jikinsa da ruhinsa ba. Har suka kawo dalilai. Ɗaya daga cikin dalilansu suke cewa ai saboda irin wannan tafiya wadda take mai harka mai sauri zuwa aje nan aje nan, wannan harkar rai ce ba harkar jiki ba ce ba. Abu na ɗaya. Abu na biyu suka ce da a ce lalle wannan abin ya tabbata da rai da jiki ne, to ba abin da zai fi zama mafi girman mu'ujiza a wurin wanda suke da musu akan annabta irin wannan, saboda da ba za a yi shi da daddare ba. Menene aikin Allah tunda Allah ne mai sai da daddare za a yi shi? Da sai a yi shi kowa yana ido na ganin ido, a yi tafiya a dawo. Wannan shi ya fi zama mu'ujiza. Abu na uku suka ce to ai buraka yanzu akwai haja buƙata zuwa cewa sai a hau buraka.
Sannan a yi tafiya aikin Allah da zai fi a tafi aje a dawo. Abu na huɗu suka ce ai maganan ma wannan ta tabbata a cikin ma ita surar ta nuna cewa a mafarki ne aka yi, da rai aka yi. Saboda me? Allah ya ce wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka. Anan ru'ya an yi ta da kalma ta mafarki, saboda haka a mafarki ne da ruhinsa aka yi. Waɗannan waɗanda ma kenan masu musun da suka tsaya iya Isra'il. To ai Isra'i akwai mi'iraji bayansa, cewa an wuce sama. To sai suka ci gaba da wuce cewa to ina ai ba a ruhi ne ya wuce sama. Saboda in zaka ce an wuce sama, to yanzu a ce Jibrilu da ya wuce da shi, kamar yadda za mu ji a hadisi na Isra'i, an wuce da shi, sai Jibrilu ya je shi da ya wuce keta sama, ya saba keta sama, a ce sai ya kwankwasa an ce a buɗe Jibrilu. Suka ce wannan da gani dama kaga ka san ba bai tabbata ba. Suka ce kuma sannan cewa da aka hakaito aka rawaito a hadisi cewa annabi ya karɓo sallah, amma ya dawo wajen Annabi Musa yana cewa a koma a rage, a koma a rage. Ya ce yaya Allah zai yi abu ya ce ya ba da umarni kuma annabi ya sake komawa, Annabi Musa ya iya mai da shi? An gane? Sannan abu na uku suka ce ai sama ita abin da yasa zai zama ba da jiki ba ne ba, ruhi ne. Saboda sama ita da jiki ne, wannan ruhi na cikin jiki, ba lumfashi a wurin. Wuri ne wanda yake ba irin na rayuwa irin wannan ta ɗanɗantaka ba. To kuma an ce an haushi da jiki. To waɗannan su ne hujjojinsu, amma an ruguza su. Na ɗaya, mu fara ɗauko hujjojinsu na ƙarshe na cewa ba za a je da jiki ba saboda waje ne ba wani na lumfashi ba. Mu ɗauko hujjojinsu na hankali ɗin kawai. Na biyu, cewa ya za a yi tafiya irin wadda Allah ya shirya ta haka, a ce sai an ɗauko buraka an tafi da ita, ba sun faɗi haka ba? Sannan suka ce kuma ai wannan aikin saurinsa ya yi yawa, a ce ba a yi shi a abin nan ba, a ce da jiki aka yi shi. To duk wannan gaba ɗaya a je musu kalmar subhana. Dan kakwai wannan tambayoyin aka fara aje muku fa subhana, aka ce tsarki ya tabbata da wanda duk abin da za ku ji aikinsa ne, kar ku kwatanta da aiki irin na ɗan adam. Sama ba lumfashi, to waye ce a ce sama ba lumfashin? Allah kuma ya ce za a je ai. Shi ɓata abin da aka sani daidai ne, Allah ya sha ɓatawa ba kan annabi Muhammadu ba. A al'ada abin da kuka faɗa gaskiya ne, sama ba lumfashi. To a al'ada ba za a samu al'ada ta hukunta cewa sai mace da namiji sun haɗu sannan a samu ɗa. Ba shi ne al'ada ba? Ba shi ne ba? To kaga sai yake nuna cewa kamar haɗuwar shi ne sababi na samun ɗa. To wannan sababin in haka ne, to duk sanda mace da namiji aka yi aure aka haɗu, to dole a samu ɗa. Ya kamata a samu ɗa. To mun ga kuma wanda ga mace da namijin kuma shekararsu 40, 50, 60 kuma ba su samu ɗan ba. To mun san ashe haɗuwar ba ita ce take ba da ɗa ba. Kaga wannan? To sai kuma muka zo muka ga kuma inda kuma ba macen ba namijin kuma an yi ɗan, ga Annabi Adamu nan. Shi kuma ashe yaya? Sai muka zo muka ga kuma inda ga macen ba namijin kuma an yi ɗan. Duk an ɓata wannan sababin. Saboda haka shi ba sababin ba ne kawai, ashe ubangijin sababi ne. To idan Allah na ɓata sababi, to kada ka ga ya ɓata shi kan wasu annaba ba. Annabi Ibrahim sai da aka hura wuta ganga ganga wadda ba za a iya zuwa gindanta ma shi a jefa shi ba, sai dai a wurga shi, saboda wanda ya je jefa shi shi ma ya ƙone saboda zafinta. Sai dai a wurga, aka wurga shi, aka ce wuta yau fa ke ba wuta ba ce, sanyi ce ke ya kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Allah ya ɓata ɗabi'ar wuta. To ɗabi'ar lumfashi ce ba za a ɓata ba, saboda annabi za shi sama. An gane? Saboda haka kaga wannan a aji hankali ana kawai. Shi sa Allah ce subhanallazi asra bi abdihi, shi yayi tafiya da bawansa. Yanzu idan aka nuna yaro ɗan shekara 2 da ya fara tafiya, dutse na Dala wanda ya zama kilomita nawa ne a sama in an za a yi hawaka, yana da yawa. A ce dutse kilomita 4 ko 3, sai ka duba wani yaro ɗan shekara 2 suka ce wannan ya hau wannan dutsen ya sauko.
Ai sai ka ce gaskiya ai ban yadda ba. Amma sai dutsen dalan nan, sai ga yaro ɗan shekara 2, sai ka zuwa ka ce wannan yaron babansa ya hau da shi dutsen nan ya sako. Ka kalli baba ka gan shi ƙaƙƙarfa mai lafiya, sai ka ce baka yadda ba. To bai hau ba yaron ɗazu kuma ai. To Allah ce subhanallazi asara, shi ne fa ya tafiyar da annabi Muhammadu. To kuma sai ka ce dinga kawo wani, to ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ya gaya ma shi ya tafiya da annabinsa. Ai kaga nan ai ka sako hankali ma sai ka haƙura. Da haka kaga an ɓata wannan hujjar ta hankali. Duk hujjar da za a kawo ta hankali to a aje ta a nan, babu, ba ta da ma'ana a nan. Allah ya ce aiki ne irin nasa, aiki nasa shi kuma ba a kara shi da hankali. Kuma shi yasa ma za ka rasa cewa ah to magana Isra'i za a yi, me kawo kuma tsarkake Allah? Sai ka ce wannan shi yasa wannan abin da ake zaton dama za ka faɗa, shi yasa Allah ya aje wannan sunan. Ka ji wannan kenan. To wannan faɗinsu kuma cewa ai idan cewa da ruhin annaba aka yi kawai ba da jikinsa ba, yanzu da ruhin annaba aka Isra'i a mafarki kenan ko? Ya yiwu yanda ya zo yana zaune, Abu Jahal ya zo ya same shi, dama ya ne annabi istihza'i kamar yadda ya zo a tabbatattun littattafai na tarihi, Ibn Kasir ya kawo. Ya zauna ya ce to yau kuma akwai wata fa'ida ne? Washe garin da annabi ya dawo daga Isra'i fa, sai annabi ya ce eh, jiya da daddare na je Baitul Maqdis na dawo. Yace eh, maimaita in ji. Yace na je Baitul Maqdis na dawo. Ya bani, sai ya fara kiran kabilu daban-daban, ya tara wa annabi mutane, ya ce ga musu abin da ka gaya mun. Annabi ya sake faɗa. Suka ce to shikenan, abu ne mai sauƙi, yanzu na za mu kama shi. Baitul Maqdis da wane da wane da wane da wane sun je Baitul Maqdis, sun san yanda yake, mun san kuma kai baka taba zuwa ba. To wasafa mana yanda Baitul Maqdis yake, yanda yake komai na cikin masallaci ga mana Baitul Maqdis. Yace to shi ga rabe shiga ga musu daidai wuri kaza akwai kaza, daidai wuri kaza akwai kaza, akwai wani alkuki ɓangaren kaza, suna eh wuri kaza akwai kaza. Sai suka tambaye shi wani abu, to kuma kaza fa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya manta da wannan, bai kalli wannan ba, ai ba kalle kalle kai shi ba. Ya je ne ya haɗu da annabawa a gaya musu shi limaminsu ne, hayya musu sallah. Ta haka ya shiga ya sallah ya fito. To amma duk da haka ya riƙe waɗannan abubuwan da ya faɗa. Yana cikin suna wannan tambayar tasa, sai Jibril ya ɗauko Baitul Maqdis ɗin gaba ɗaya, sai kara masa, ya ce eh, da wuri kaza a can ma ba akwai kaza ba, can ma suna eh eh. Ya gama wasafawa, sai suka ce mun ji wannan. To akwai fatakenmu da suka tafi, suwana suwane, eh, ya ce eh, na haɗu da su, na gansu, da suwana da suwane, yanzu haka ma suna daidai wuri kaza. Akwai suwana ma raƙumansu ta ɓata, suwana kuma ma da na biyo ta wurin har ruwa na sha a wurinsu. Akwai ruwan da suka ajiye, in sun zo ku tambaye su sa zo su tadda ruwan bayana, ni na shanye. Kuma a yanda tafiyarsu take yi, yanda na gani, za su iso gobe lokacin bullowar rana. Suka ce an gama, shikenan. Aka samu wasu suka zo safiya na yi kan duku-duku suka hau dutsuna, rana na bullowa, musulminsu da wanda ba musulmin ba sun zauna suna kardado. Rana na bullowa, wasu na cewa ga rana ta bullo, wasu na cewa ga fatake sun bullo. To abin magana nan shine, da a ce a mafarki ne, me na tara wannan jama'ar? Yanzu kai kwaman ma mutum baka mafarkin ka hasaban ma ka keta ka je hasaba ta bakwai har aljanna ma ka shiga, in ba sa'a ba ma kana sabo ka ga wutan ma. To wani abu ne a nan?
Me abin mamaki dan an yi mafarki? To ashe kenan da mafarki ne ba za su yi musu ba. To kai ka san a nan ba mafarki ba, su ma sun san ba mafarki yake faɗa ba, sun san yana tafi ya je da kansa, ba abin musu a cikin wannan. Wannan kenan. Sannan ba ku ji cewa a hadisa ta Isra'i ba an samu wasu daga cikin musulma sun yi ridda? Da sun musulunta amma sun dawo sun samu shakka? Idan a mafarki ne sai shakka? Menene annabi ya ce yayi mafarki? Sabon musulunci dan wannan? To kaga wannan ya tabbata gaskiya ne. Kuma maganar masu cewa annabi da ya tafi Isra'i da ya je an kwankwasa mala'ika Jibril a mi'raji ya kwankwasa ya kaza, a'a, ku dawo ku, Allah yana da tsari fa irin nasa. Jibrilu da yake tafiya yana tafiya ne da shi kadai, yanzu kuma ya taho da bako, kuma yana son kafin bakon ya shigo a shirya a sahu za a yi gaisuwa. Shi yasa yake kwankwasawa. A cikin hadisin bakwaji in ya kwankwasa sai a ce waye ce Jibrilu ce kai da waye ce da Muhammadu ce har aiko aka ce a buɗe sai masa marhaba. Sanar da su ake yi, kwankwasa ya ce ta sanarwa na a shirya, ba wai nan ba za a iya wucewa ba. To haka zancen sallah da aka ce aje a dawo aje a dawo ɗin nan tsari ne, haka Allah ya tsara aji an yi. Dama Allah ya san biyar din yayi tun farko, ya fara ba da 50 din aje a dawo, kamar daidai abin da muka karanta jiya ne. Allah na iya share abu kuma ya tabbatar da wani abu, kuma ya san wanda zai share din sharewa za a yi, amma ya fara zuwa da shi, bai zo da na ƙarshen ba, saboda haka ya tsara. To wannan duk tsari ne na Allah, haka abin yake. To da abin da ka ji a ɓangaren Isra'i, to ka tabbatar da dai haka yake an yi shi. Shi mai tafsiri ya kawo ba'ari na hadisin Isra'i, to sai mu karanta shi don ya zama an cika shi gaba ɗaya. Yake cewa wannan hadisin da za mu karanta Imamul Bukhari da Muslim sun rawaito shi, amma lafazin da za mu ji na Muslim ne, shi ma a lafazin Muslim ɗin yana da rawayoyi daban-daban a cikin Muslim ɗin ma. Da farko dai kawai ana so a san hadisi ne ingantacce da gaske, ba mai suka a cikinsa a wajen inganci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari ya ce ataitu bil buraqi, an zo min da buraka. Kamar an tambayi annabi mecece buraka, sai ce wa huwa dabbatun abyad, dabba ce fara, fawqal himari, ta fi jaki girma amma dunal bagali, kuma bata kai alfadari ba. Yada'u hafirahu inda muntaha ɗarfihi. Shi buraka annabi na fassara mana ita wannan buraka in ta ɗaga ƙafarta tana aje ta inda ganinta ya tsaya, in kilomita nawa hangenta ga kuma ta da kaifin gani, amma inda ganinta ya ƙare in ta ɗaga ƙafarta nan za ta aje. Annabi ya ce fara kiftuhu, sai na hau wannan buraka, fasara bi sai ta tafiya da ni hatta ataitu Baitul Maqdis, har na zo Baitul Maqdis. Farabattu dabbata bil halqati allati yarbidu fiha al anbiya'u alaihim salamu salatu wassalamu, sai na daure ita wannan buraka a inda annabawa suke daura abin hawan su, kaji wajen zuwan annabawa ne. Summa dakhaltu fa sallaitu fihi raka'ataini, sai na shiga sai na sallah cikin sa raka'a biyu. Summa kharajtu, sai na fito, fa ja'ani Jibrilu alaihi salam, sai Jibrilu ya zo min bi ina'in min khamrin wa ina'in min labani wal faqtartu labana, sai ya zo min ga ƙwarya cike da giya, ga ƙwarya cike da nono, hannuna sai ya kai na ɗauki ta nonon. Sai Jibrilu ya ce lalle asabtal fidarata, ka dace da addini, nonon nan shine addinin da zaka tsaya a kansa, ishara ce zuwa ga addini, fidira. Ƙala annabi ya ci gaba da ba da labari ya ce sun ma'araja bi ila sama'i duniya, to amma Baitul Maqdis kuma za a shiga sama. Sannan Jibrilu sai ya shiga da ni zuwa sama ta duniya, wato saman farko kenan. Fastaftaha Jibrilu, sai Jibrilu ya nemi a buɗe. Faƙila lahu, aka ce da shi man anta, waye kai? Saboda sun san idan Jibrilu ne ba sai ya kwankwasa ba, to yau waye ke kwankwasawa? Faƙala Jibrilu, Jibrilu ne dai shi yake kwankwasawa. Kila wa mamma aka ce to an san tunda ka kwankwasa akwai wani abu tare da kai, waye tare da kai? Yace qala Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu ne.
Kila aka ce da shi wa qad ursila ilaihi, har an aiko gare shi ne? Qala qad ursila ilaihi, haqiqa an aiko ga annabi. Fa futiha, sai aka buɗe lana gare mu, aka buɗe sama. Fa iza ana bi Adam, sai ga a sama ta farko Allah ya zaunar da Annabi Adamu a wurin. Farahaba bi, Annabi Adamu ya ce maraba wa da ali bi khairin, yayi mun addu'a ta alkhairi. Sun ma'araja mina ila sama'i saniyati, sai muka tafi kuma zuwa sama ta biyu. Fastaftaha Jibrilu, nan ma Jibrilu ya nemi a buɗe. Faƙila aka ce mana anta wane ne kai? Faƙala Jibrilu, ya ce Jibrilu ne. Ƙila wa mamma aka ce to kai da waye? Ƙala Muhammadun, ya ce ni da Muhammadu ne. Ƙila wa qad isa alaihi, aka ce an aiko gare shi ne? Ƙala qad isa alaihi, an aiko gare shi. Faffutiha lana, aka buɗe mana. Fa iza ana bibnayil khala, sai ga mu da ƴaƴan khala guda biyu, shine Annabi Isa alaihi salam da kuma Annabi Yahaya. Farahaba bi, sai suka yi mun maraba su ma bi khairin, suka yi wata awali bi khairin, suka yi mun addu'a ta alkhairi. Daga nan sai muka sake wucewa. Annabi fa shi yake ta ba da wannan labarin da kansa, ya ce muka sake wucewa zuwa sama ta uku kuma, nan ma Jibrilu ya nemi a buɗe. Aka ce da shi wane ne, wane ne? Yace Jibrilu. Aka ce da kai da wa? Yace ni da Muhammadu. Yace suka ce an aiko gare shi ne? Yace an aiko gare shi. Nan ma ya ce aka buɗe mana. Nan ku ana buɗewa sai ga Annabi Yusuf annabin Allah, sai gashi shi an ba shi rabin kyau gaba ɗaya na mutan duniya. An ba shi, ina rabin yake? Yana nan wurinka Annabi Muhammadu. Shi an ba shi rabi, kai kuma an baka duka. Shi ma ya mun maraba, ya mun addu'a ta alkhairi. Sannan kuma sai Jibrilu ko shi Buraka sai ya hau da ni zuwa sama ta huɗu. Nan ma mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe. Aka ce da shi waye kai? Ya ce Jibrilu ne. Aka ce waye tare da kai? Ya ce Muhammadu. Aka ce ha an aiko gare shi ne? Ya ce an aiko gare shi. Shi ma nan aka buɗe mana, sai ga annabi Allah Annabi Idris, shi ma ya maraba da ni, ya mun addu'a ta alkhairi. Sannan sai aka hau da mu zuwa sama ta biyar. Nan ma Jibrilu ya nemi a buɗe. Aka ce waye kai? Yace Jibrilu ne. Aka ce waye tare da kai? Yace Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka ce to an aiko gare shi ne? An aiko. Aka ce an aiko gare shi. Yace nan ma sai aka buɗe mana, aka buɗe mana. Ana buɗewa sai ga annabin Allah Annabi Haruna, shi ma nan ya maraba da ni, ya min addu'a ta alkhairi. Sannan sai Buraka ta hau da ni kuma zuwa sama ta shida. Nan ma sai aka nemi buɗe, aka ce a buɗe. Aka ce waye kai? Yace Jibrilu. Aka ce waye tare da kai? Yace Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka ce an aiko gare shi ne? Yace an aiko gare shi ma. Nan ma aka buɗe mana, sai ga Annabi Musa annabin Allah, nan ma ya min addu'a kuma ya maraba gare ni. Sannan sai muka hau sama ta bakwai. Ta bakwai ana buɗewa, ana kwankwasa, Jibrilu ya kwankwasa. Aka ce waye? Yace Jibrilu ne. Aka ce tare da wa kake? Yace tare da Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka ce to han aiko gare shi ne? Aka ce an aiko gare shi. Nan ma aka buɗe mana, sai ga annabin Allah Annabi Ibrahim, kakana kenan. Sai ga shi annabin Allah Annabi Ibrahim, wa huwa mustanidun, yana jingine, a wata riwaya mustanidan, yana jingine izuwa Baitul Ma'mur, ya jingina haka izuwa ɗakin da Allah yake rantsuwa da shi, ya ce wal Baitul Ma'mur. Shikenan a nan sai gashi Baitul Ma'mur ɗin da Annabi Ibrahim yake jingine da shi, sai gashi kullun mala'iku 70,000 su shiga. Wannan 70,000 ɗin ba za su ƙara shiga sa ba ila yawmil qiyamati, sai dai wasu su shiga daban, gobe kuma wasu ne za su shiga. Ma ya alam junu da rabbika illa hu, ba wanda ya san yawan rundunar, wato rundunonin Ubangiji na mala'iku sai shi. Mala'ika 70,000 zai shiga tun daga wannan lokacin da shi annabi ya gani, tun kafin lokacin haka suke shiga. In suka shiga gobe, su wannan sun gama shiga har abada ba su sake shiga ba, kuma har yanzu suna shiga. Sannan sai abin hawa ya tafi da ni zuwa Sidratul Muntaha, wata magariya da ake cewa magariyar tikewa. Sai gashi ganyenta kamar faɗinsa kamar wato faɗin kunnen giwa, ‘ya'yanta kamar tulu. Sai ga ta wani lamari na hasken Allah ya riskan mata, tana wani irin haske. Sai gashi ta canja gaba ɗaya, babu wani daga halittar Allah kowane shi ya isa ya tsaya ya siffanta ta, ya siffanta kyanta, saboda abin da ya riske ta na haske. A nan fa auha ilayya ma auha, nan da kuke jin afa auha ila abdihi ma auha, nan ne Allah ya wahayi gare ni abin da ya ga dama ya wahayi. A nan ne Allah ya farlanta salloli guda 50 a ko tsakanin dare da rana.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na sauko, yayin da wajen saukowa na sauko sama ta bakwai, Annabi Musa na sama ta shida. Ai to ina zuwa sama ta shida, Annabi Musa ya tambaye ni, ya ce me aka fallanta maka, me Ubangiji ka ya fallanta ga al'ummarka? Sai ce sallah 50 tsakanin dare da rana. Sai Annabi Musa ya ce a koma wajen Ubangijinka ka neme shi rangwanta wa al'ummarka, domin ba za ta iya ba, domin na jarraba Banu Isra'ila, na jarrabe su ba su iya yi ba. Ice sai na dawo wajen Ubangiji na, sai na ce Ubangiji ka sauƙaƙa wa al'ummata. Sai Ubangiji sai ya sauke biyar daga cikin 50 ɗin. Sai na sake dawowa dai, sai Annabi Musa ya sake tambaya ta, haka dai aka yi ta yi har sai da ta dawo guda biyar. Da ta dawo guda biyar, sai shi Annabi Musa ya ce sake komawa dai a rage. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce a'a wallahi ba zan iya koma ba, na koma, na koma har ina jin kunya Ubangiji na. A tarnan sai Allah ya yi wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Muhammadu, biyar ɗin nan ita ce salloli guda biyar da al'umma ka za su yi tsakanin dare da rana, amma kowace sallah ɗaya daga cikin biyar tana da lada 10. Kaga 50 ɗin da na fallanta sun tabbata ga al'ummar ka kenan, su yi biyar ɗin amma kamar sun yi 50 ɗin. Kuma Allah ya ci gaba da gaya Annabi Muhammadu cikin wannan wahayin cewa kuma al'ummarka duk wanda ta yi niyyar kyakkyawan aiki, ta yi azama, sai wani abu ya gaji yadda ita bata iya yin wannan aikin ba, za a rubuta masa kyakkyawa guda ɗaya cikakke kamar ta yi. Sannan idan ta aikata ɗin kuma to za a linka mata shi guda 10, za a bata shi kamar ta yi sau 10. Sannan idan al'ummarka ta yi nufi na aikata wani mummunan aiki guda ɗaya sai ya zama bata aikata ba, ya ce za a rubuta, ba za a rubuta mata ta aikata ba. Ba kamar can da ta yi niyya ba ta yi ba aka rubuta lada, to nan da ta yi niyya ba ta yi ba ba za a rubuta zunubin ba. Sannan kuma idan ta aikata to zunubin ɗaya za a rubuta mata. Allah na ta bawa annabi dan karawa wannan annabi wannan irin gara, mu kuma ake yi wa mu ake wannan. A kaga sai godiya. Annabi ya ce sai na sauko har na zo waje Annabi Musa duk na bashi labarin wannan. Sai ya ce koma dai, sai ya ce a'a, ai na ji kunyar Allah, iyakar abin da Allah ya bani kenan kuma na gode. Saboda haka Annabi sallama ya wuce, suka yi sallama da Annabi Musa ya sauko. Wannan shine ƙarshen hadisi a riwaya ta Muslim, kuma a wannan riwayar dan lafazin wannan na Muslim ne. Haka a cikin wannan riwayar akwai wurare daban-daban daban da yawa waɗanda ba su zo a wannan riwayar ba. Kuma shi yasa wasu suke da shakka a cikin hadisan Isra'i dan kasancewar su je to ai a can an ce kaza, a can an ce kaza. A'a, takamuli ne da riwayar da ba a faɗi can ba amma can an ce, to ɗauko can ɗin ka haɗa da abin da ba a faɗa ba abin a faɗa. Kamar kisoshin Ƙur'ani ne. Yanzu so nawa aka faɗi kisa Annabi Musa a Alƙur'ani? So nawa aka faɗi kisa Annabi Ibrahim, da kisa Annabi Ludu, da kisa Annabi Nuhu? Abin da aka faɗa a nan kuma wani waje a can ba shi ba ne. To ba saɓani ba ne ba, takamuli ne. Ka ɗauko abin can ka haɗa da na nan, ba a faɗi can ba, eh to ka faɗi na nan sai ka jona da na can ɗin, duk hakan aka yi. To da haka wannan shine Isra'i wanda aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Kuma itikadi kyakkyawa da ya kamata musulmi ya yi da shi shine kai itikadin cewa Allah ya yi Isra'i da Annabi Muhammadu da ransa da jikinsa. Ka ƙyale ka jifa da waɗancan maganganun, an ambace su ne don a san akwai su, da bai ma kamata a ambace su ba, saboda hujjoji suna tare da cewa hakan aka yi. Kuma ma ko cewa da Allah ya subhanallazi asra biwa ya ce, a to ai da waccan magana ce sai ya ce bi ruhi abdihi, ko tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya yi Isra'i da ruhin bawansa. Amma in aka ce bawa gashi, to ai da ruhin da bawan su sun haɗu suka zama bawan. To da haka waccan ba magana ba ce, ka jefar da ita. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ka yadda ka tabbatar da cewa bayan Isra'i Allah ya yi mi'iraji da Annabi Muhammadu. Wannan ma akwai za ka ci karo da wanda suke cewa Isra'in kaɗai aka yi ba mi'iraji ba. Wannan ma ka aje wannan magana. Lallai zance mafi rinjaye wanda muhaƙiƙai suke kai shine an yi Isra'i kuma an yi mi'iraji da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kai imani da cewa Allah ya yi wa Annabi Muhammadu a cikin wannan Isra'in da mi'irajin abin da bai taɓa yi wa wata halitta ba.
To wannan kadai ya isa ka tsaya a nan mu imani da wannan. Allah taimake mu ya ba mu kuma kyakkyawan wato fahimta da dukkan irin waɗannan abubuwa ne mata fahimta kyakkyawa. Alhamdulillahi rabbil alamin.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Shaku. Allah ya ce wa ataina Musa kitaba, bayan mun girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Isra'i da Qur'ani, Allah ya ce shi ma Annabi Musa mun bashi littafi shine at-Taura, waja'alnahu hudan li bani Isra'ila, muka sanya ita at-Taura ta Annabi Musa ita ma shiriya ce ga munu Isra'ila, kamar yadda Qur'ani ya zama shiriya ce ga al'umma Muhammadiyya, ita ma Zabura ko at-Taura ita ma shiriya ce ga banu Isra'ila. Allah tattakhidhu min duni wakila. Fahawal kitabi, ma'ana abin da yake cikin littafin at-Taura, marmunin abin da yake cikinsa shine Allah tattakhidhu min duni wakila, ko kuma li Allah tattakhidhu min duni wakila, kamar yadda mai tafsiri ya kaddara lami, ko kuma wa qulna lahum Allah tattakhidhu, akwai qaulu a ciki a ɓoye, kamar yadda Ibn Malik yake cewa wa hasbu qaulin fil hadisil bahari, shafa qaulu a cikin magana ai kal bahari, kamar kogi ne a wajen Larabawa, kaga qaulu tana na auren amma an shafe ta. Yace muka ce da su kakku riƙi wani wakili in ba ni ba. A cikin Attaura Allah ya rubuta ya sa Annabi Musa a cikin littafinsa akwai wasiya da Allah ya yi ga banu Isra'ila cewa kada su sake su riƙi wani wakili in ba Allah ba, kamar yadda mu ma addinin mu haka yake, ba mu da wani wanda za mu riƙa mu dogara da shi in ba Allah ba. Kuma wannan dogaran wato wani abu ne wanda yake sai dai kawai luɗufi na Allah ga wanda Allah ya hana shi. Amma duk musulmi ya san in ya dogara da wani abu to ya dogara da kafar wala, abin da ba zai masa amfani ba. To dogaran me yasa? Kaga to me yasa muke dogara da wasu kuma muna da imani a cike da zuciyarmu cewa ba za su iya mana komai ba? To me yasa? Banda lalata shedan ya za a yi haka? Ba za a yi ba. Saboda haka idan ka dogara ga mai ƙarfi, duk yanda abu ya kai ya kawo ba za ka faɗi ba. To Allah ya ce shi mai ƙarfi ne, shi abin dogaro ne, shi mai gani ne, shi mai ji ne. Duk wanda za ka dogara da shi kuma ya rasa waɗannan ɗaya daga ciki. To aka yi wa banu Isra'ila su ma a cikin aka yake a cikin littafinsu. Allah ya ce kada su riƙi wani wakili in ba Ubangiji ba. Zurriyata man hamalna ma'ano, sai Allah ya ce ai ya zurriyata, an nasabce shi ne akan nida'i, ya zurriyata man hamalna ma'anu, ya ku zuriyar waɗanda muka ɗauko su tare da annabi na annabi Nuhu, muka tserar da su daga cikin tsufana. Su waye waɗannan? Su waye waɗanda Allah yake kira a nan cewa ya zuriyar waɗanda muka ɗauke su tare da annabi Nuhu? Mu ne mana. Au, kun ɓata ne? Ai san da aka ɗauko annabi Nuhu daga ci da jirginsa da waɗannan gaba ɗaya muna ciki. Domin idan da annabi Nuhu Allah ya mayar da shi da waɗanda suke a wannan lokacin gaba ɗaya, to ba baya kuma ba da ba ma nan. Baka ji ana cewa shine Adamu Sani ba, annabi Nuhu. Annabi Adamu daga wurinsa muke gaba ɗaya, shine ubanmu na farko, to ubanmu na biyu annabi Nuhu. To shi yasa ana Allah yake kiran mu cewa ya zurriyata man hamalna ma'ano, ya ku zuriyar waɗanda muka ɗauko su tare da annabi Nuhu. In kuka ce banu Isra'ila ne Allah ya ɗauko tare da annabi Nuhu, to su banu Isra'ila suna nan a can lokacin annabi Nuhu? To kai fa da kai da su duk ɗaya ne ai, duk ba ku nan ɗin kuma duk kuma ku ne ɗin. Innahu kana abdan shakura. To wannan kiran duk wanda aka kira akwai abin da ake nufi ne sai aka kira shi. To Allah ya ce ya ku zuri'ar wanda muka tserar tare da annabi Nuhu, lalle annabi na annabi Nuhu ya tabbata shi bawa ne mai yawan gode mun. To ana gaya mana wannan cewa kakanku kun ji yanda yake, to ku zama kamar kakanku, ko ba haka ba ne? Kuma ku zama bayi masu godiya ga Allah. An ce annabi Nuhu duk motsinsa Sai hamdala. In ya ɗaga kafa ɗaya, ɗaga wadda ya yi alhamdulillahi, in ya kai ta alhamdulillahi, ya sake ɗaga ɗayar alhamdulillahi, ya kai ɗayar alhamdulillahi, ya ci alhamdulillahi, ya sha alhamdulillahi, ya kwanta alhamdulillahi, ya tashi alhamdulillahi. To kun ji kakanku, ku zuriyar kakanku, kun ji kakanku yanda yake shi, innahu kana abdan shakura, kuma ku zama bayi masu godiya. To kaji.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Allah ce wa qadaina, ai mun sanar ko kuma mun kaddara zuwa bani Isra'ila a cikin littafin su, mun kaddara cewa la tufsidunna fil ardi, ku bani Isra'ila lalle za ku yi barna a ƙasa, a cikin Sham kenan, za ku yi sabo, a kaddara yake wannan, sai kun yi shi, yana nan an hangi za ku yi shi. Wato sabo da bayi suke yi bai fita daga cikin sanin Allah ba, tun azali ya san za su yi. In yana ba da labari, ba da labari ne akan abin da ya san shi za su zaɓa. An ba da zaɓin ka yi biyayya ko ka yi saɓo. To in ka ɗauki saɓon, to tun a ƙaddara ta Allah ya san cewa saɓon ka ɗauka. To Allah yana ba mu labarin banu Isra'ila. Allah ya alamna, mun sanar da banu Isra'ila a cikin littafinsu. Me aka sanar da su? Cewa la tufsiduna fil ardi marratayn, za ku yi banna a bayan ƙasa banna sau biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku yi girman kai, girman kai, mummunan girman kai, bataccen girman kai wanda ya isa abinda za ku yi kenan. To.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Fa idza jaa wa'du ulahuma, idan lokacin barna farko yayi da za su yi, su banu Isra'ila ba an ce za su barna so biyu ba, to idan lokacin barna farko ta yi, ba asna alaikum ibadan lana uli ba asan shadidin, in kuka yi barnar, kuka yi saban, Allah ya ce ba za mu ƙyale ku ba, ya ce za mu turo ibadan lana, waɗansu bayinmu, uli ba asin shadidin, ga siffar su nan, ma'abota tsananin ƙarfi wurin yaƙi, su zo fajasu khilalar diyar, su zo su yi kai kawo, su daga-daga a tsatsakin gidajenku. Wa kana wa'adan maf'ula, wannan alkawari ne zartacce, haka za a in dai kun yi ɓannar, to kuma za mu aiko bayi da za su yi mana maganin ku. To an ce ku sun yi ɗin ɓarnar da suka yi, wadda ɗin ita ce mafi girman ɓarna a cikin ɓarnonin da suka yi, shine sun kashe Annabi Zakariya a wannan magana da suka kashe ko sai Allah ya turo musu Jaluta da shi da rundunarsa, ya zo ya kashe su, ya ribace su, ya kwashe ‘ya'yayensu, ya tafi da su. To kaga ya zo shiga tsakiyar gidan, ya kai ta kai kawo gidan da jinsu, akwai wanda ya saura fajalu su khilal da diyar. To sun maradadna.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
To shikenan, sun maradadna lakumul karrata, sannan bayan kun yi barna ɗaya, mun turo an azabta ku so ɗaya. To Allah ce radadna lakumul karrata, sai muka dawo muku da galaba, muka dawo muku da ƙarfinku, muka dawo muku da daularku, ku bani Isra'ila, kuka zama cewa kuna da rinjaye akan su waɗanda suka zo suka yaƙe ku. Wa amdannakum bi amwalin wa banina, muka daɗe ku, muka daɗe ku da dukiya da ƴaƴaye. Waja'alnakum aksara nafira, muka sanya ku ku ne mafiya yawan wato jama'a, mazaje masu yawan gaske, aka yawaita shi irin fiye da yadda kuke da. Ba an zo an kakkama muku mutane ba. To Allah ce mun dawo da ƙarfinku da galabarku, mun dawo da jama'arku, kuka zama mafiya yawan jama'a a lokacin. To
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم.
وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
To in ahsantum ahsantum li anfusikum, ba sun yi barna an maganinta ba, kuma Allah ya sake dawo musu da ƙarfinsu. To da aka dawo musu da ƙarfi sai Allah ya ce to in ahsantum, in kun ci gaba da aikin da'a, kun zauna lafiya da a cikin addini, ahsantum li anfusikum, kanku kuka kyautatawa ba mu ba. E kowa ma haka yake ai. Duk wanda ya zauna da aikin Allah, ya zauna da Allah lafiya cikin yanda Allah yake so, to ya samu kansa ya amfana da wannan. Allah ce wa in asatum, idan kuma kuka munara da barna, kuka dawo kuka yi wata barnar, to falaha, ku za ku gani barnar aƙibar ta kanku zai sake dawowa. Fa iza jaa wa'dul akhirati, sai Allah ya ce to idan ba so nawa za su yi barnar aka ce ba so bi baka ba mu labari, to ba sun yi ta ɗaya ba kuma sun ga abin da suka gani. To sai Allah ya ce in kun kyautata shikenan, in ba ku kyautata ba kuma shikenan. Idan lokacin barnar ku ta biyu da za ku yi ta yi ya zo kuma kuka yi ta, sai Allah ya ce liyasu wujuhakum, ai ba'asna, sai mu turo muku wasu kuma bayin namu, su ma su zo liyasu wujuhakum, su zo su babbata muku fuska, wato su bata muku rai. In fuska ta ɓaci, ai rai ya ɓaci. To za su zo su ɓata muku rai, su daga-daga da ku, su sake lalata ku, su kashe wasu, su ribata wasu. Wal yadkhulul masjida, kuma su shiga baitul masallacin da kuke alfahari da shi na ibada, Baitul Maqdis, su shige shi kama da khaluhu awwala marratin, kamar a baya can yanda da suka zo suka yaƙi ku, suka yi daga daga suka shige shi. Wal yutabbiru ma alauta tatbira, kuma Allah ya ce waɗannan da za su zo na biyun su kuma su zo su raga-raga, yutabbiru, su raga-raga da ma alau, abin da su Yahudawa suka yi, suka ɗaukaka shi na ginnai da su raga-raga da shi tatbiran, halakawa, su halakar da shi abin, su rugurguza shi. To
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Asa rabbukum ana yarhamukum, bayan wannan bannar da kuka yi ta biyu, kuma aka zo aka yi muku kace-kace ita ma ta biyu, to ya kusata Ubangijinku ya ji kanku, ya zama cewa bannar ta tsaya haka, kuma ba a ci gaba da ragargaza ku ba. Allah ya ce amma in uttum, in kuka yi ƙarfin rai kuka dawo kuka dage ku sai kun saba wa Allah da barna, Allah ya ce uduna, mu ma sai mu dawo da turo bayan namu da za su yi maganin ku da azaba. Waja'alna jahannama lil kafirina hasira, Allah ya sa mun sanya jahannama ta zama cewa shimfiɗa ce, waje ne na zama dirshan dindindin ga wanda suke kafirai. Allah ya kiyashe mu. To wannan yanda aka ji tafsirin nan a haka shine abin da mafiya yawan malaman tafsiri suka tafi, kuma shine abin da na mutane na baya suka fi tafiya. Amma a wajen malamai tafsiri na baya-baya, ba na can baya ba, wanda suka zo baya kusa-kusan nan, su kuma ba kan haka suka tafi ba, domin a wanda muka karanta duk bannar guda biyu ta faru kafin musulunci ne kenan. Bannar da aka ce Yahudawan za su yi da waɗanda za a turo ɗin duk an yi kafin musulunci. A yanzu a yanda muka karanta ai haka ne, an ce an turo musu Jaluta a farko, an turo Bukta Nasar a na biyu, to ai duk kaga kafin musulunci ne. To amma wasu malaman suka ce a duk wannan maganar da ake akan Yahudawan yanzu ake na lokacin musulunci, na lokacin Annabi Muhammadu, da kuma bayi na yanzu musulmi, akan wannan take. Idan akan wannan ne, to kaga in za mu dan biyo kan wannan cewa da Allah ya ce wa qadaina ila bani isra'ila la tufsiduna fil ardi marratayn wa la ta'aluna uluwan kabira, to fa idza jaa wa'du ulahuma, idan lokacin barnar ku ta farko ta yi, a can baya an ce sun kashe Annabi Zakariya, shine barnar farko. To amma a wannan magana ta biyu cewa a Yahudawan Annabi Muhammadu da su ake magana, abin da suka yi barna ta farko shine warware alkawari da suka yi da Annabi Muhammadu. Wannan kuma kowa ya san an yi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya daura alkawari da Yahudawa cewa ba yaƙi ba ko ba za su taimaki wasu su yaƙi musulunci ba. Aka zauna a haka. Amma lokacin da Annabi ya shigo sallallahu alaihi wasallama, suka ji Yahudawa suka ji Qurayshawa za su shigo su yaƙi manzo Allah, sai suka haɗa kai da su. To suka warware alkawari. To kaga ɓannar farko kenan.
To ba asra alaihi ibadan lana, bayan da Allah ya ce ya turo a ɓanna farko shine annabi Muhammadu da sahabbansa. Kuma kowa ya san da suka rona alƙawarin da annabi sallallahu alaihi ya gama da can, ai ya waiwayo kansu Banu Nadir da sauran kabilun Yahudawa, annabi ya kace kace da su, sun sha wahala. To shine wannan fajazu qilalad diyar din. To kaga wannan ɓannar farko kenan. To ɓanna ta biyu fa shine aka ce shi ko ɓanna ta biyu da Allah ya ce sun marazarna lakumul karrata, da bayan annabi ya an yi wannan musulunci ya miƙa, shi sa aka ce summa, aka zo da summa ma mai ma'anar cewa wato akwai tsawon lokaci tsakanin barna ta farko da barna ta biyu. Da haka barna ta biyu wace ce? Sai Allah ce sun marazana lakumul karrata, muka dawo muka baku ƙarfi, muka baku yawa, muka baku ƴaƴa. Duk abin da muke ciki kenan yanzu, an ba Yahudu ƙarfi, ga ‘'ya'ya nan kowane ‘'ya'yansu ne, ‘'ya'yansu ma har da cikin mutanenmu duk ‘'ya'yansu. Ha? To, ai sun reni mutane da irin ɗabi'o'insu da komai, ‘ya'yan da ba nasu ba ma sun zama nasu, sun zama hankaki mai da ɗan wani naka. Yanzu wani akan wani abu na Yahudanci yana nan baƙar fata ne sai a targima da shi, shi ma ba Yahudan ne. To ba ya zama ɗan, ba ya zama nasu ba? To saboda haka Allah ya ce muka sanya muku ƴaƴaye, waja'alnakum aksara nafira, muka sanya muku wato mafiya yawan dauloli. Duk dauloli yanzu waɗanda ma suke can America daban, inda suke daban, amma ƙoƙari suke ce suna cikin tip ɗin America. Aksara nafiran Allah ya ba su wannan. To in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in as'atum falaha. Idan kun tsaya kun kyautata tunda an ba ku wannan, in ba ku yi ba to fa iza jaa wa'dul akhirati, idan kuma lokacin barnarku ta farko wannan wanda kuka yi, lokacin kuma da za a yi muku sakamako ya zo, to shi ma Allah ya ce liyasu'u wujuhakum, za mu turo bayi da za su munana muku. To wannan lokacin bai ba, sai dai albishir ne ga musulmi cewa yanzu suna yin barnar wannan ta biyun akan ta suke. To Allah ya ce zai turo bayi za su zo su shiga masallaci kama da khaluhu awwala marra, kamar yadda can da aka fita fita da su Umar ya shiga masallacin Qudus da musulmi. To za mu zo mu shiga, za a shiga Baitul Maqdis, musulmi su ƙwace masallacin Baitul Maqdis. Da wannan ayar kenan albishir ne. Alhaji Jani ya ce Allah sa mu ga lokacin. Wani daga cikin kuwa manyan Yahudawan suke magana da wani daga cikin mai kira zuwa musulunci, mutuminsa ne, yake cewa kai ka san dai akwai aya da take alamar cewa za mu dawo za a karɓi ka. Sai ce eh, amma ba waɗannan mutanen na yanzu ba, ba masu musulunci irin wannan na yanzu ba. An gane? Ai dama can waɗanda Allah ya ba iko a kansu, ai ƙarfin musulunci ne da ƙarfin imanin da tsayuwa kan musulunci yadda Allah yake so. To in ba mu tsaya haka ba, shi za mu wani mu je mu karɓi wani abu. Ana ta komawa irin al'adarsu, ana ta fita daga abubuwa na musulunci, ana komawa irin salansu. To kuma me za a je a karɓa wurinsu? Saboda haka, amma dai sai an yi, Allah sa muna da rai dai din. Eh, dai a kusa ne, kuma can nesa ne, to Allah ma ji labari sanda za a ƙara so insha Allah. Zaka kaga a wannan kenan ya zama cewa ayar wannan duk gaba ɗaya da ɓannar da za su yi guda biyu da kuma abin da zai same su guda biyu duk ba'adal Islami ne. Amma abin da mai tafsiri ya tafi, kuma shine mafiya yawan masu tafsiri suka tafi cewa duk wannan ya faru qablal Islami. Allahu kuma a'lamu. To
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Inna hadha alqur'ana, Allah ya ce haƙiƙa wannan alqur'ani Kun ji saƙon da aka gaya wa Yahudawa zai faru kuma ya faru. To kuma Alƙur'ani ana gaya muku ya hadi, yana shiryawa izuwa me yake shiryawa? Lillati hiya ahsan, izuwa hanya wadda take iya aqwam, mafi dacewar hanya, mafi daidaiton hanya. Alƙur'ani yana shiryawa izuwa duk wani abin da ka sani, to ba yana shiryawa izuwa mai kyansa ba ne, mafi kyansa yake shiryawa izuwa gare shi. Wannan akwai diqqatul balaga fil ada'il qur'ani, akwai matuƙar balaga cikin wannan. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, iya nan kawai. To wannan ayar da wannan jumlar ta shiga kowace irin mu'amala da za a yi ta. Alqur'ani, wanda ya bi alqur'ani ya ɗabbaƙa shi, to zai shiryar da shi zuwa hali mafi kyau na gaba daga inda yake. An gane? Yanzu alqur'ani ya ce, to mu ɗauko ma mata na gida, an ce idan ka saki mace ka batta ta idda a gidanka, saboda dama can dai kai ka san sanda ka auro mace kana son ta ka auro ta, ba haka kawai ba ne ba kawai kuma ka ji cewa dole sai ka auro ta. Waye ma dole? Kai ka tafi gidansu, ka je ka tura mahaifanka, kai duk duka yanda za ka yi ma dai, duk wasu 'yan kuɗin ka ka tattaro su ka kai. To duk baka so? Kana so. To ashe idan ka ce ka sake ta ka rabu da ita, to wani abu ne ya faru, dole wani abu ne ya faru wanda ya jawo hakan ta faru. To sai ƙur'ani sai ya ce maka a'a, idan ka sake ta ka batta ta idda a gidanta. Haka ayar ƙur'ani ta ce, ka batta ta idda a gidanka. To idan ka bi shiriyar ta ƙur'ani, to ya hadi lillatihi aqwam, kafin wata 3 nan ka dawo ka karɓe a bakka. Kana fita kana dawowa, kana fita kana dawowa, tun kana dan harare, tun kana shikenan, wata ran sai kai sallama ka shiga daki kawai. Da haka kaga qur'ani da ya gaya ma ka yi, in ka bi ka shiri zuwa iya aqwam abin da yafi. To duk abin da ka sani in dai ka ba shiryawa ta qur'ani, wallahi sai ka ga abin da yake ci gaba. To ya hadili la tahiya aqwam ba ɓangaren imani kawai ba, dukkan mu'amala ma gaba ɗaya. In ka bi shawarar alqur'ani sai ka ga abin da zai faranta maka fiye da wanda kake ciki. To kaga ko ai balaga ta isa a nan. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati. Allah na yi wa albishir ta cikin alqur'aninsa, yana yi wa muminai albishir waɗanda suke aikata aiki na gari. Me yake musu albishir? Anna lahum ajran kabira, lalle suna da wani lada babba. To ya girmansa yake? A'a, ai Allah caye kabira. To tun da ya ce kabira ya aje Kabiru, shi Kabiru ne ya ce kuma ladan shi ma kabira ne. To sai ka je ka ga kabira kawai, ka haƙura sai ka je. Ana kwaɗaitar da kai ne ka sa rai tun yanzu kana hango kabira, saboda ya ɗauke maka wahala ta duniya. In kana shan wahala a duniya ka tuna kana da ajaran kabira. Kaga ko shi sa rai, musamman sa ran da ya zama tabbatacce. Akwai sa ran da sa rai ne ya yi ko ba ya yi ba, amma kai ka san wannan alkawari ne tabbatacce ne. To saura tabbatacce na duniya ma farantawa yake. An ce wani daga cikin marasa shi yana da wani amminsa mai dukiyar gaske, duk garin ba mai dukiyarsa, kuma bai taɓa haihuwa ba. Saboda haka ba shi da ɗa, ba shi da kowa sai shi. Ba shi zai gaje ba kenan. To saboda haka sai ya mutu bai da komai, kuma ya bashi cikin wahala. Da ya tashi kenan aka ce to za aka ce sai dai a je kotu, a je a tabbatar da komai, sannan a zo a bashi gadansa. Ya zama miloniya kenan. To amma sai aka ce shari'ar sai ta ɗauki, saboda kafin tattaro abin sai ta ɗauki shekara 2. Shekara 2. Ya ce ba komai. Da ya biyo wani layi ya ga wani gida ya ce wannan ma zan siye shi. Da ya ga wani abu haka gaba haka ya ce wannan ma ku sa shi a lissafi zan siye shi. Ya shiga wannan shekara 2 cikin annashuwa ya yi ta da jin daɗi, saboda ya san bayan shekara 2 zai zama mai. To Allah gafarta malam, Allah yana gaya maka yana maka alƙawari cewa kana da ajaran kabira, kai ma sai kai na wannan mutumin ai. Duk marasa, duk wanda bai da shi ya tunato, ya zauna kan aiki na gari, ya ringa tunato alƙawarin Allah, kawai zai ringa jin yana farin ciki, kamar yadda wannan yake gani ya zama miloniya tun yanzu, bai tun kafin shekara 2.
Ko ba gane ba? To idan Allah ce yana albishir, to abin da yake son bawa ya ɗauki wannan ya sa a zuciyarsa kenan. Ka ringa hango wannan ya ɗauke maka duk wata wahala. In za ka yi ɓarna ka tuna ga albishir ɗin ka can kakka ɓata shi. To Allah ya sa muna da riƙewa. To.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Kamar yadda Allah yake yin albishir ga muminai suna da wani girman lada babba, haka yake wa waɗanda suka yi basu imani da ranar lahira ba, su kuma yake cewa mun tanadan musu azaba mai raɗaɗin gaske. Ita kuma wannan abu ne, abu na aba ce da lalle za ta ɓata ran dukkan wani wanda ba kan layi yake ba. Shi ma kamar yadda wancan alkawarin haka yake, wannan ma ɗin ai haka yake. To kaga sai ka kaucewa can kuma ka yi can. Allah ba mu iko. To.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Wa yad'u al-insanu bi-sharri, dan adam yana addu'a da sharri da kansa, ya kirawo wa kansa sharri a addu'a, du'a'ahu bil khair, irin yanda yake addu'a ta alkhairi a kansa, haka wani lokaci dan adam yake furuci sharri yake neman sa a kansa. Wannan yana faruwa, kai baka san ma kalmomin da kake wanda waɗannan sharri din ba ne ba. Wani kuma a fili yake saboda ranka ya ɓaci, Allah ma ya sa kaza, irin wannan abu ko ba mai kyau ba ne ba. Ko kuma uwa ko wani shege lalatacce, ko Allah ya yi kaza. To duk waɗannan abubuwan addu'a ce ta sharri. Allah ce ɗan adam na wa kansa addu'a sharri kamar yadda yake kansa addu'a na alkhairi, amma saboda falala Allah da rahamarsa baya karɓar wannan addu'ar. Ya san ba nufin addu'a ake yi ba. To da Allah na karɓar wannan addu'a fa, da duk iyaye sun taso wasu da wani abu, da wanda da wuya wanda ya taso bai fasata ɗaya daga cikin mahaifa ba, ya saki wata kalma a kansa, to da an karɓa lafiya lautin sannan shi kenan ta dinga bin sa kenan. To ya zo ya zama mutumin kirki. To Allah baya bai cika karɓar wannan ba, saboda ya san su iyayen ba da nufin hakan suke ba. To wa kana al-insanu ajula, lalle dan adam mai yawan gaggawa ne shi. Dan adam haka Allah ya halicci dan adam. Dan adam mai gaggawa ne kashi 90 bisa 100, 90 ko a ƙara biyar ma, 95 bisa 100 na abin da yake samun mutum wanda yake ɓata masa rai ko ya sa ya nadama, gaggawa ce. Idan mutum zai bi a hankali abin da duk ya ɓata maka, yanzu a kasuwanci ne, idan wani ya cinye ma kuɗi, to business ɗin da ya kane ba kai bincike ba, kai gaggawa dama, ko kuma shi mutumin kansa ba kai bincike a kansa waye shi ba, sai bayan abin ya faru a ringa cewa ai ni ma dama ya cinye wani ko to ba sai ka ba a hankali ba, daga ya zo kuma sai ka karɓe shi. To haka abubuwa da yawa, haka a aure ma za ka ga cewa duk wani auren da ake ta samun rikici ba ka binciken ita wace ce ba, iyayenta su waye ba, sai ka ga wani abu ya shigo. Duk inda ka ga wani abu, to a ciki kashi 90 bisa 100 gaggawan mu ce take jawowa mu fada cikin nadama. Shi ake cewa gaggawa ba ta da kyau a ko'ina, sai dai malaman fiqihu su malam suna cewa sai a cikin guda shida, sai a sallah. Wannan kan da sallah lokacin ta yayi ya nuna, to ka tashi ka ba da ita. Sai kuma abin da ya shafi budurwa, idan budurwa lokacin ta yayi ta samu miji, to karkace sai ta gama wani abu, kawai ta gama. Eh, ƙwarai da gaske, kawai ka aurar da ita. Sai kuma idan mutum ya mutu, lallai idan dai ba da wani larura ba, to a kai shi gidansa. Haka ma hadisi ya ce. Kaga abu uku kenan. Sai kuma bashi, in ka ci bashin mutane da ka samu ka biya, saboda kaga ba abin da Allah baya ɗagawa mumini kafa komin imaninsa, in ya mutu da bashi sai an tsaye da komai. Gashi ni'imar kana kallo amma an kare ta, ba za ta zo ba sai bayan an biya maka bashi. To kaga ko ai musiba ne. To lalle bashi shi ma ba a san jinkiri, da lokaci yayi a biya shi. Sai bako, bako shi ma da kayi bako ba so ake yi ka ce masa ina zuwa ka tafi kai shiru ba, ita zane-zane. A'a, Maza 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 a aiko da abin da ya samu, ko da akwai mai jinkirin to a kawo abin da ya samu. Wannan kenan. Sai kuma tuba shine na shida, shi ma ba a san a yi jinkiri. Da ka saba ka fada cikin sabo, to maza fada cikin harkar tuba, ita ma kake jinkiri. Sai dai akwai na bakwai da wasu suka riskar, shine jihadi. Shi ma jihadi da an kada kuban yaƙi, jihadi fi sabilillah, fita, ba maganar nuku-nuku ko kana da sauran wani abu, fita kawai. To.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
To, Allah ya ce waje annan laila wannan hara ayatayn. Lallai mun sanya dare da rana ayoyi ne guda biyu manya-manya masu shiryawa zuwa ƙudurarmu da wahadaniyanmu. Wanda yake kallon dare, yana kallon dare, yana kallonsa, ya ga yana tafiya haske na shigarsa, shi daren na janyewa yana tafiya haske na maye masa, har sai ya zama ba komai sai haske ba dare. Ana nan da rana, kana kallon rana, kana kallon rana, sai ga duhu na shigarta, yana shigarta, har sai ka ga babu rana kuma sai dare. Wannan ayoyi ne na Allah masu shirya zuwa kudarsa. Yace fa mahauna ayatan laili, sai muka share ayatan laili. Ai wannan idafa ce ta tafsiri, wato ayatan lati hiya lailu, sai muka share ayar dare, muka share ta, sai kuma muka sanya ayar rana, hasken rana, mubsiratan, ita ayar rana mubsaran fiha, inji mai tafsiri, ita mai ganawa, sai ce a wanda ake gani a cikinta ne shi ake nufi. To wannan akwai abin da wato malaman bincike suka ɗimauta ba su gano shi ba sai a baya baya. Akwai wani malamin na addinin musulunci ne mai binciken gaske, ana ce masa Hussein, na manta mutumin kowace gari ne da na riƙe garin. Shi ne ya zo ya tabbatar da cewa wato yanzu da kake gani a haske, idan ka ne yake gani, yake gani. Yanzu in kana cikin duhu, in kana haka, duk abin da yake nan ba gashi kana ganin sa ba, saboda me? Yana da haske. To hasken ne yake gano maka ko kai kake gani a hasken? Ba kai kake gani ba. In kai ne mai ganin a hasken, to a maida kai cikin haske, a aje wani abu cikin duhu, sai mu gani ka gani, kai ka zama cikin haske kai. Amma abin da wani abu yana nan cikin duhu shi, to za ka gan shi? A to ba kai ne mai gani ba? Tunda kai ne mai gani, shu'a na idanka ne mai gani, ya kamata ya gano abin da yake cikin duhu ma. To ashe ba kai kake gani ba, sai abin da yake haske za ka gani, a ce hasken ne mai ganan maka, ba kai ne mai gani ba. In har kai ne mai gani, da duhu da hasken duk sai ka gani. Yawa. Litabtagu fadlan min rabbikum, Allah ya sanya muku rana ita, sai ya ce dan ku nemi falalar Ubangijinku. Shi yasa ya kauda dare ya kawo muku rana. Shi kuma dare an yi shi kamar yanzu a can da aka ce litaskunu, shi kuma dan ku samu nutsuwa. Domin idan baka samu nutsuwar dare ba, ya za ka kai harkar rana? To da haka kowanne da muhimmansa da Allah ya aje shi. Walita'lamu adada sinina wal hisaba, kuma Allah ya sanya muku wannan ne don kusan adadin shekaru da adadin lissafi. Wannan ni'imar ba kowa ya gano ta ba. Dare da rana yana daga muhimmancinsu saboda lissafi, in ba su ba lissafi. To yanzu zaka ce saura kwana 10 a yi kaza, to ba daren ba rana, wane ne kwana? Babu, eh? Ba kwana ba, bari a ce kwana babu, ya tafi dare ne, duk dare ne, saura mai to, ko kuma duk rana ce gaba ɗaya, to me? Babu. Saboda haka ni'ima ce wannan, dan Allah ya sa ku ƙirga, sai a ce shekara kaza da wata kaza da kwana kaza da awa kaza. Lissafan dama guda huɗu ne na adadi: awa, Rana, wata, shekara. Sai a ce an sa bikinka shekara 2023 a watan kaza, rana kaza, ƙarfe kaza, a masallaci kaza. A shi kenan ba an gama. To duk wannan in ba dare da rana sai a gama yadda za a yi shi. Babu, idan ba daren ba ranar, kaga ba yini. To in kuma ba yini ba wata, ba za a ƙirga wata ba, din da kwana 30 ne yake wata. To ba a san kwana 30 din ba, to yaushe za a ƙirga wata? Kuma wata 12 ne yake shekara, to ba watan shi kuma bari a ƙirga shekarar. To Allah ni'ima yayi mana, ya sanya mana dare ya tafi, rana ta zo, gobe kuma daren ya dawo, ranan ma kuma jibi ta dawo. Haka lita'alamu adada sinina wal hisab. Wannan ni'ima ce ta Allah ya ɗaya muku dan kusan adadin shekaru, kusan adadin lissafi na wakatai da za ku yi. Kowane abu yana nan yanda yake idan amma an bi lissafinsa. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Allah ya ce kowane abu fa ai fassalna kulla shay'in tafsilan, mun rarrabe komai rarrabewa, dalla dalla muke bayanin komai wanda muke buƙata a gane. Duk abin da Allah yake so bawa yayi, to zai masa bayanin yanda zai gane yanda zai yi, sai dai idan bawan ya ƙi kuma. To
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, ay alzamna kulla insanin alzamnahu ta'irahu, tashgili ne a wurin. Mun lizumta wa kowane ɗan adam, mun lizumta masa ɗa'irahu, littafin aikinsa an lizumta masa. Sai aka ce alzamna, wato duk inda yake suna tare. An lizumta masa shi yana nan, kana tashi littafin aikinka yana wuyanka. Kuma duk faman tashin alkiyama da wani turmutsutsu da me, littafin ba zai bar wuyanka ba, abin da aka makale shi ba zai bar shi ya tafi ba. Fi unuqi, yana wuyansa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban, za mu fitar masa da wannan littafin da muka makala masa a wuyansa tun ma a kabari kenan yana tare da kai. Lokacin da za a fitar da ranar alkiyama, lokacin fita yayi, Allah ce za mu fitar da shi wannan dan adam din da kuma ko shi littafin yana dan adam din, za mu fitar masa da shi aikin nasa, kitaban ay makatuban, yana a rubuce, yalqahu manshura, kuma sai ya samu wannan littafin a buɗe. Gashi nan ba maganar kullewa, a buɗe yake. To in a buɗe yake, kaga ai ba maganar banga me ake ne, gashi nan an buɗe, an buɗe maka. Sai me?
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Tunda littafi a buɗe yake, ba abin da ya rage sai karatu. Allah sai ya ce iqra kitabaka, kai dan adam karanta littafinka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban, ai yau kanka ya ishe ka hisabi, kamar yi wa kanka hisabi kawai. To ta yaya ɗan adam zai wa kansa hisabi? A'a, abin da za ka gani wanda ka tabbatar ka yi, kuma ka tuno cewa an ce kar ka yi, kuma ka tuno cewa sakamakon wanda ya, to shi kenan kawai ka san sakamakon ka. Ai kamar wani ɓarawo ne da aka ce ya je masu gida sun shigar da kuɗi cikin akwati, ya san sun shigar, ya je ya kashe mai gidan, ya kashe ita matar gidan, ya kashe yaron gidan, ya je ya ɗauki kuɗin, kuma aka samu sa aka kama shi. Aka kama shi, a ƙari aka ce to yanzu kai ka gashi kashi kaza, ya ce eh kai kaza, yanzu kai me kake ganin sakamakon ka? Ya ce ni ma a kashe ni kawai. To me ya rage masa shi, me zai ce? Saboda ya tabbatar da laifinsa kawai, ya karanta littafinsa kuma yau kansa hisabi, ya san kawai kashe shi za a yi, ba sai an ce hukuncin ka kisa ba, shi da kansa ya ce shi ya san a kashe shi kawai, shi ne kawai hukuncinsa. To ranar alkiyama haka Allah ce zai ce wa bawa iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. To yanzu wannan abin da Allah ya gaya mana a yanzu ɗin nan da muke jin cewa haka za a yi, kuma wallahi sai an yi, sai ka tashi da littafin ka, sai kuma ka karanta shi. To yanzu me fa'idar da Allah yake so mu fahimta, mu ɗosana daga abin da yake gaya mana tun yanzu kan lokacin yayi? Shi wannan littafin da ake cewa za mu karanta, ai daga nan muka tafi da shi.
Ba a can muka tsince shi ba. Duk abin da yake cikin wannan littafin daga nan yake. Lokacin da bawa zai yi sabo ko aikin alheri, idan ya kyakkyawan aiki akwai mala'ika a damansa ya rubuta, idan ya mummunan aiki akwai mala'ika a hagunsa ya rubuta. Waɗannan rubucen shine lokacin da bawa ya mutu za a naɗe, an naɗe gaba ɗaya littafi, an gama, ka gama, sai a rataya ma shi. Mala'iku su tafiya sun gama da wannan aiki. To shi kenan. To idan dai haka ne, jinmu da wannan yanzu, mala'ikan abinda duk kake aikin na mai kyau ko mara kyau, kan mala'ikan ya rubuta, ba kai ne ma mai aikin ba? Ai ka san kayi ko mai kyau ko mara kyau. To kamata ya a ce duk yini, in ba duk sa'a ba ma, bawaye jim ya karanta littafin nasa na lokacin. Shi ne dai, ba wani zuga ka gani sabo ba, shi ne dai abin da ka yi ne daga safe zuwa dare. Ka yi tunani don Allah me na yi. Wataƙila ka cuci wani, ka gano cewa ko da ba da sani ba wani abu na wani ya shigi naka, ka tuna, amma a sannan hankalinka bai zo ka tuna, ko kuma kana ganin shubuha ce sai ka bi ta. In kuma ka tabbatar da cutar ma ita kai, kaga sai ka ce ɗaya, na saba wa Allah a cikin wannan yinin da kaza da kaza da kaza. Ka karanta littafinka. Idan kuma Allah ya taimake ka kayi wasu abubuwa masu kyau, eh kuma Allah ya taimake ni nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza. Ka karanta littafinka mai na daman da na hagu. Na daman ka gode wa Allah, ka ce to gobe insha Allah wannan sai na linka. Ka ƙara himma. In wata da'a ce, raka'a kaza nai bayan sallah, na ko na yi nafila raka'a za a ban yi ba, wani abu ne ya ɗauke, subhanallah, to gobe ko sai na yi. Duk abin da kai sakaci ka yi shi. Abin da kuma in wani ka cuta, ka tuno ka cuce shi, gobe a wayi gari a mayan masa, ko a je a nemi afuwarsa. Ka karanta littafin ka, to yanda Allah zai ce kai wa kanka hisabi a lahira kafin a je a nan kai ka fara. To haka ya kamata musulmi yayi. To amfanin jin wannan ayar kenan, ka san akwai wata rana wadda ita wannan ranar ba magana dawowa ai irin wannan gyaran yanzu da nace a zo a yi, ba istighfari, ba kuɗin da zaka biya kowa, babu shi wannan babu, amma yanzu akwai shi. To da haka amfanin jin wannan lalle dan a yi amfani da abin da yake zai iya yiwuwa. To mu ci gaba da yi kuma, amma saboda Allah ya kake in wani in mai ƙoƙari shine in ya samu aka share kwanaki ya ringa ce kai satin nan fa wallahi wani abu satin zai hango, watakila shi ma can wani abin da shi ya fi tsaya masa shi zai duba. Amma ba a wannan bibayar, dan Allah a dinga yin wannan bitar, a dinga yi yadda kaza ana takarar Qur'ani, haka ya mata aka bata mutum ya ringa takarar aikinsa. To
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce man hitada fa inna ma yahtadi li nafsi, wanda duk ya shirya kusan cewa ya shirya ne dan amfanin kansa ba dan amfanin Allah ba, li'anna Allah la tanfa'uhu ta'atun wa la tadhurruhu ma'asiyatun. Duk wanda ya shirya Allah ya ce to kansa yayi wa alam na sharaha. Wanda kuma ya bata to ya san kansa sakamakon bata kansa zai dawo, ba Allah zai cuta ba. Saboda Allah sabo baya cutarsa kamar yadda da'a ba ta ƙararsa. To wannan kaga shi ma guduma ce babba, tun ya san cewa da abin da yake yi yana yi ala hisabin kansa ne, ba ala hisabin wani ba. Ko shi sa a nan a gaba Allah ya ce wala taziru waziratun wuzra ukhra, ba ma Allah ba. Duk abin da kai mummuna kar ka zaci cewa to ga wani masoyi da kake da shi ranar alkiyama zai kwashe maka wannan mummuna. A'a, ba mai ɗaukar kayan wani, shi ma yana ɗauke da nasa, kai ma kana ɗauke da naka. La taziru waziratun wuzra ukhra, wani mai rai, wata rai mai sabo ba za ta ɗauki saɓon wata ran daban ba, ko ta ɗora wa wata ran nata saɓon daban ba, duk ba za a yi wannan ba. Abin da ka je naka ne, abin da baka yi ba ba za ka gan shi ba, abin da ka yi shi kuma ka gan shi, shi kuma abin da wani ya yi ba zai zo maka ba, kawai sai naka. In ka ce to yanzu Ga man sanna sunnatan hasanatan da man sanna sunnatan sayyi'atan, an ce yanzu idan mutum ya aka aiki mummuna, ya aiki mummuna, sai mutane suka ga wannan aikin suka ci gaba da yi, ba shi yake aikin ba, amma zunubin aikin yana zuwan masa. To ai ba shi ya aikin ba, aka ce a ina, ai shi ya aikin, ai sababin yin wannan abin da ba a gani a wurinsa ba, da ba a yi ba. To gani a wurinsa a yi, to aikinsa ne wannan. To wannan aikin kuma jonan ne aikin ba zai kare ba. Saboda haka aikinsa ne har a tashi alkiyama, wanda ya aikin saban irin wannan wanda daga wurinsa ya gani, to zunubinsa zai je wurinsa. To ai kuma ba zunubin waninsa ba ne, ko zunubinsa ne. Da haka aka ce hakan. Haka nan kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin sahihaini, wanda yake cewa ana yi wa mamaci azaba da kukan da iyalinsa suke yi bayan ya mutu, shi kuma za a ringa masa azabar wannan kukan. To sai wasu ke ce to ai an ce la taziru waziratun wuzra ukhra, shi wannan kukan ai an hana a yi shi, kuma wanda yake yi ya san an hana kuma yayi, to kuma sai ya cuci matacce. Aka ce Annabi ne ya faɗa fa. Saboda malaman faqihai sai suka shiga bincike, to yaya abin yake, ga aya nan ga wannan hadisi nan, kuma hadisi ne na Bukhari da Muslim. Yace eh haka yake, lallai za a yi wa matacce azaba da kukan ahalinsa muddin shi ya musu wasiya su yi wannan. Shi ya bar kuka ce yanzu a ce in mutu za ka yi kuka, ya ce ba zan ku a haba, a ce kamar ni yanzu a ce ba kai kuka ba. To in yi kukan ai kaga da aikin mataccen dai a cikin wannan kukan da aka yi na wasiyar da to a nan ne za a yi masa wannan azabar. Wala taziru waziratun uzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata ran in ba ita ta yi ba. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, kuma mu ba masu yin azaba ba ne ba. Istihala fi sunnatina an nu'azziba qabla an nursila rasula. Ya kori a cikin sunnan mu inji Allah cewa mu azabtar da al'umma ba mu aiko manzo ba, ba za mu yi ba. Masaha wannan bai inganta a wurin mu ba. To wannan ka'ida ce ta Allah. To kenan kaga duk wanda manzo bai zo musu ba, to Allah ba zai danke su akan dan me basi ba. Wannan shine ka'ida, kuma ka buga ta a kowane irin zamani da ba aiko manzo ba. Mutan wannan lokacin sunansu ahlul fatrati. Saboda haka ba za a karɓe su akan cewa dan me ba ku bu ba. In suka ce kuma ma ja ana min bashirin wala nazir, shikenan sun ba wa Allah hujja. To ba zai ma tambaye su ba. Amma duk wanda manzo ya zo musu, aka aiko musu manzo, to lamari ya tabbata a kansu, hujja ta tabbata a kansu. Allah sai ya tambaye su kuma sai ya azabta su in ba su ba. To da nan ne ake kiran malamai masu da'awa musamman a irin wannan lokacin, tunda mu Annabi sallallahu alaihi wasallama daga shi ba za a sake aiko wani manzon ba, bare a ce to ga ai ba a sake aiko wani manzon ga wasu mutane, a'a dama babu shi. To su waye halifofin manzannin? Su ne malamai. To ya kamata su shiga kurɗa kurɗa inda duk ba a ji wannan saƙon ba. Akwai dajijjika, akwai wurare da kwata-kwata ba su san wannan, ba su san me ake ba ma, ba wani kiristanci ba, ba wani abin nan ba, kawai suna rayuwa irin ta dabbobi, tare da dabbobin da ma suke. Ya kamata a bincika waɗannan saƙo ya isar musu, alabashi in ba su yi ba an isar. Kuma da wannan ayat ce ake cewa lallai ya tabbata Allah ba zai azabta ƴaƴan kafirai ba. Saboda me? Allah ya ce ba zai azaba ba sai ya aiko manzo. To da ya aiko manzo su ba su balaga ba, waɗanda aka manzon ya sawa iyayensu ne. To kafircin iyayensu ya iya zama rashin amsa wasu, su ma iyayen ba su amsa ba kenan. Haka ba zai zama ba a cikin adalci na Allah, ba zai haka ba. To
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah ya ce wa iza aradna an nuhlika qaryatan, idan iradan mu tara taya da cewa za mu halakar da wata alƙarya, amarna mutrafiha, sai mu umarci ma'abota ni'imtuwa na wannan alƙaryar, wato manya-manyan shugabanninta kenan, sai mu umarce su da aikin ɗa'a ta harshen annabinmu, fa fasa fiha, sai ya zama sun kangarewa wannan umarnin da aka yi musu ta harshen annabinsu. Shikenan in suka kuma kafirta, haƙa alaihimul qawlu, sai kuma Azaba ta tabbata a kansu. Haka wannan aya tana daga cikin wadda ya zama cewa masu cewa a Alkur'ani ba za a yi takadiri ba ko ba za a yi kaza ba, to dole sun faɗi a nan. Dole dole ne a nan sai an ce ayar ko majazi ne ko kuma majazun ijazi ne aka yi a wurin bilhazifi ko kuma majazi ne mursal, dole. Don ba haka ba, Allah ce idan muka nufi halakar da alƙarya sai mu umarci manya-manyan su sai su yi fasikanci. To Allah na umarci a fasikanci? Ha, sai mu umarci manya-manyan su a kan su bi Allah. To a shi aka shafe. To kaga dole a kawo abin a dawo da abin da aka shafe. Allah sai ya umarci mutanen garin manya-manyan su bi Allah, sai su kangare wa bin Allah. To me zai faru kuwa? Haƙa alaihimul qawl, sai azaba ta sauka a kansu. To kaga ashe kaga dole a nan dole a samu wannan takadirin a nan haka. Wannan shine fa haqa alaihal qawlu, sai kuma azaba ta tabbata akan waɗannan mutanen fadamar na hata da mira, sai kuma Allah ya ce sai mu halakar da su halakarwa. To a nan kaga ya nuna cewa farkon waɗanda suke fara dasa saban Allah masu jin daɗi ne. Ai sai amarna, ai akwai waɗanda ba mutu da fiya ɗin ba, su ma umarnin ai da su a ciki, amma kan gaba wanda su ne a manya-manyan ai su ne mutarafiya. To dubi lokacin manzon Allah ma'ama sallallahu alaihi wasallam, ai waɗanda suka fara bijirewa saƙon annabi ai manya-manyan cikin ƙurayshawan ne, su ne mutarafiya ɗin, shugabannin ne masu cewa a yi a bari su ne. To duk annabawa ma haka lamarin yake. To sai kaga kuma hakan ne, idan aka samu manya-manyan shugabanni sun karɓi abu da ƙarfi, na baya ma bi yake, shi na baya shi ne ɗan neman abin da za a yi kawai yake a ƙashe. To kuma ba shi bi zai yi ba, tunda da abin wanda yake samu a wurinsa ya bi, shi ba sai bi ba. To.
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
La ilaha illallah. Wannan aya tana da matuƙar ta ba da tsoro ga dukkanin mumini. Wa kam ahlakana min alquruni min ba'd Nuh. Allah ya ce da yawa muka halakar da alƙarnai ƙarni ƙarni bayan annabi Nuhu. Abinda ake cewa ƙarni shine abin da yafi inganci shine shekara 100, shine ƙarni ɗaya. Saboda abu hadisin da ya zo na Busrul Mazini da yake cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗora hannunsa akan wani yaro ya ce hadhal gulamu ya'ishu qarna. Hadisi na Hakim. Ya ce wannan yaron zai rayu ƙarni ɗaya. Ya ce muka dinga bin biya shekarun yaron, yaron sai dai shekarar 100 cir sannan ya maki ya mutu. Zaka ake ce ƙarni shekara 100, shi sa aka fi tafiya kan wannan. Amma akwai wasu maganganun ba wannan ba, wanda cewa ƙarni ba 100 ɗin ba ne, wasu 80, wasu dai gwargwadon abin da aka fi samu na mutuwar mutanen garin na wannan shekarun da suke mutuwa manya-manyan garin, to shine ƙarni. Wasu haka suke cewa, amma dai ɗarin dai shine yafi abu. To Allah yake cewa da yawa muka halakar da waɗanda suke ƙarni-ƙarni gaba ɗaya min ba'd Nuhin, bayan halakar da mutanen annabi Nuhu. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Wannan cewa da yawa muka halakar da alƙarnakai ƙarnakai, ba labari Allah yake ba mu ba, labari yake ba mu. To me fa'idar labarin? A halakar su da aka halakar da su haka kawai suna zaune Allah ya halakar da su, ba batawa suka yi ba, ba sabawa suka yi ba, Allah ya halakar da su. To me yake gaya mana? Yana gaya mana ku kula da cewa kada kuma in halakar da ku. Har yanzu ana halakarwa, amma halakarwa ba irin waccan ake ba. Har yanzu ana halakarwa. To bawa ya guji sabawa dan kar a halakar da shi. Dan izina Allah yake so mu yi mu riƙa tun daga kansu na farko da Allah yake ce musu kun ga fa na halakar da ƙarni kaza ya zo, annabi Nuhu ya zo, jama'arsa sun yi kaza, mun halakar da su, Samudawa mun halakar da su, Adawa duk waɗannan mun halakar, kam aka ce da yawa muka halakar. To su Qurayshawa mai ai kaga su tsorata kenan, su izina da waɗannan na baya, su ji tsoron Allah kada abu su karɓi izina daga na baya da su. Kamar yadda ake cewa wata rana an ce da zaki Da zaki da kura da dila sai suka tafi farauta. Da suka tafi farauta sai suka je suka kamo jakin dawa, suka kamo zomo, suka kamo barewa, suka kaso su, aka zo aka zube. Sai zaki ya ce, kura yi mana rabo. Ta ce to jakin dawa da yake babba ne, to na manya ne, naka ne. Shi ita kuma barewa tamu ce, shi kuma zomo na dila ne. Ya ce to, da ya daga kansa haka buga mata, ita ma sai ta zama cikin gawan. Sai ya ce, dila yi mana rabo. Sai ce to, shi jakin dawa na karin kumallon manya ne, naka. Shi kuma ita barewa abincin ranan ka ce, shi kuma zomo da daddare sai a ɗan lasa a kwanta. Sai ya ce, kai dila, wai koya maka wannan rabon? Ya ce kura. Ai na ka koyo wannan hikimar. Ce a wajen kura. To ka gani? To haka yake. Daka daga abin da ka gani na baya kake ɗauka izina. To babban abin tsoro da ayat ta zo da shi ba wannan ne wanda nake magana ba, da Allah ce kafa bi rabbika bi zunubi ibadihi khabiran basiran. Allah ya isa khabiru basiru da zunubin bayansa. Ka kulle ƙofa ba wanda yake ganin ka, ka surfa zunubinka. Allah ya ce kafa, Allah ya isa, ina kallon ka kan ido na kake wannan saban. Ya Rasulullahi, kafa bi zunubi ibadihi khabiran basira. Ubangiji ya isa mai ganin abin da bayansa suke, komai rufe ƙofa ina kallon ka, kuma ya isa mai ba da labari lokacin da aka zo gabana din, gaban Allah. Wannan bata isa ban tsoro ba. To
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata, kowaye wanda ya zama duniya ce a gabansa ita kadai yake so, aljanna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Sai mu gaggauto masa duniyar da yake so, ba ita yake so ba, to za mu gaggauto masa da wannan duniya din, amma ma nasha'u liman nuridu. Za mu gaggauto maka, ba duniya kake so ba ita kadai, to akwai sharaɗi guda biyu. Za mu gaggauto maka da abin da muke so a duniya, ba abin da kake so ba. Sannan kuma ba kowa ne ma za mu gaggauto masa da abin da ma ɗin muke so ɗin ba na duniyar, wani ba zai samun ba ma, don sai liman nuridu. To kaji ita sharaɗin duniya ga wanda ya fafirce ya yi ɗamara ya ce ni sai ke, to sharaɗi Allah ya ce to sai ita, to za mu baka ita in mun ga dama, kuma da za mu baka ba wai abin da kake so ba. To wannan shine kaji sharaɗin mai neman duniya da sharaɗin samunsa. Sun maja'alna lahu jahannama mazmuman madhuran, wanda duk ya zama duniya yake so, sai muka bashi duniyar, amma abin da muke so muka bashi a ciki. To bayan wannan a duniyar kenan, amma ranar lahira za mu sanya jahannama ya zama shi ya shi ta tabbata gare shi. Ja'alna lahu jahannama, ai mun sanya jahannama ta tabbata gare shi, yaslaha, zai shige ta ya kuna a cikin ta, yana mazmuman, yana abin zargi, madhuran, kuma abin nesatawa daga rahamar Allah. Wato ya shiga jahannama kadai masifa ce, to kuma za ka shiga tare da ƙwarzabar mala'iku, kai ka kawo kanka, ba a gaya ma ba ne ba kaki maluman ɗin kenan. Kana shiga suna rankwashinka, suna cewa yanzu kai ka san cewa da wannan ranar amma ba kai tanadinta ba. Mutum ya ringa jin ana tuna masa abin da da ya yi ko da ya kuɓuta, ai kaga wannan shi ma azaba ce. To wanda yake son duniya wannan ne zai same shi. Ba lalle ka samu duniyar ba, kuma in ka samu ba lalle abin da kake so ba, kuma sannan lahira na nan, jahannama na jiranka. Wannan shine. To wa man arada al-akhirata, amma Allah ya ce wanda shi lahira yake so, Wasa alaha.
من أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Wa man arada al-akhirata, shi ko wanda lahira yake so, ita yake nema, wasa alaha sa'ayaha, yayi aiki fa aikin da yake na lahirar. Kaji fa da ya ce wasa alaha kawai ya kafa ya isa. Wa man arada al-akhirata, amma wanda lahira yake so, inji Allah, wasa alaha sa'ayaha, kuma yayi aiki aikin lahira. Wato da Allah ya ce wasa alaha, ko bai ce sa'ayaha ba, yayi aiki dan lahira, to yayi. To amma sa'ayaha din yana da ma'anar da aka kawo shi. Saboda ita aikin lahira wani keɓantaccen aiki ne, shi za ka ce sa'ayaha irin aikin da ya keɓanci lahirar fa, ba kowane aiki ba ne yake sa alkawarin da gaba a shige shi, a'a sai an yi aiki sa'ayaha, aikin fa irin na keɓantacce irin na lahira, kuma wa huwa mu'minun, sai ya zama yana da imani. Ko ya kayi aiki irin aikin lahira, aje ba a da lafiya gari guda a kai taimako asibiti kaza kaza, ba imani, ai wannan aiki irin aikin lahira ne, irin abin da ake so ne taimako ba na san sa ba, to amma ba imani, to babu wannan sharaɗin na ƙarshe, wa huwa mu'minun. To sai ka zama kana mumini bayan ka yi aiki irin na lahira. Allah ya ce waɗanda suka yi wannan fa'ula'ika kana sa'ayuhum mashkura, waɗannan su ne aikinsu abu a gode musu, za su sha godiya a wurin Allah. To kaga a nan dai an raba mutane kashi biyu, akwai mai son duniya da mai son lahira. Mai son duniya mun ji an ce gashi za a bashi ko ba za a bashi ba, ya danganta, amma kuma ga abin da zai faru gare shi a lahira. Mai son lahira kuma shi kuma yana da sharuɗa guda uku sai ya cika su. Na farko sai ya zama yana da iradar lahira, nufin lahira kake, ba za ka je, ba za ka kai kan aikin lahira ba sai dama ka sa ta a ranka. Shi sa aka ce man arada al-akhirata, kaga akwai irada. Sannan kuma sai ka zama kayi aiki irin aikin da shi Allah yake so, shine na lahira, ba irin wanda kai kake so ba. Dan ka tara mutane ka ba su abu da irin kaifiyar da kai ka so ka ba su, ba irin kaifiyar da Allah ya tsara a bayar ta ikhlasi ba, ba ruwan Allah da irin wannan aikin, ko da aiki iri ɗaya ne. Yanzu wani ya zo ya ba wani waɗansu mutane miliyan 1 su raba, suna cikin kunci. Kai ma ka zo ka ba wasu mutane miliyan 1 su raba, suna cikin kunci, duk miliyan 1 ɗaya, duk mutane cikin kunci gaba ɗaya. Amma wannan sai ya zama aikin lahira ne wanda ba na lahira ba. Saboda wannan kai ka tara su ka gaya musu na ba ku wannan ne kaza kaza kaza, kuma nan gaba zaɓe nan yana nan tafi. Ai kaga ba sa'ala sa'aya ba ne, shi sa kace sa'ala sa'ayaha. Shi kuma wannan ya ba su ya ce da Allah ka kuce ni na ba ku, shikenan Allah yana kallon su duka. Kaga wannan ya aiki iri ɗaya, amma wannan sa'ala asaya, wannan kuma sa'ala kawai yayi aiki irin na lahira ne, amma ba irin keɓaccen da aikin ake same su a lahira ba. To kenan wannan, sannan kuma sai tare da imani. To waɗannan abubuwan guda uku. To akwai kashi na uku, shi bai zo a ayar ba. Dan yanzu kai in aka ce a nan yake an ce mai son duniya, man kana yuridu al'ajilata, magaggauciya duniya kenan. To an ce maka gashi nan ko a baka ko ba a baka ba, kuma gashi nan abin da aka sanar da maka a lahira, saboda Allah. To yaya duk ba mai son duniya a nan da yake nan ko? A man kana, duk wanda yake son duniya haka aka ce. To ala ayi halin akwai kashin na uku, la'alla a nan kake. Kashin na uku shine wanda yake son su duka, da duniya da lahirar duka. To a nan ake ko? Can mai son duniya aka gaya mana kawai, nan kuma mai son lahira ne kawai. To akwai mai son su duka, sai da shi ma wannan ya kasu kaso uku. Akwai wanda ya rinjaye yana son su duka sosai, gaskiya ne, amma ya rinjaye da ɗaya kan ɗaya. Kashi na ɗaya ya rinjaye da duniyar akan lahirar, kashi na biyu ya rinjaye da lahirar akan duniyar, Ita ma ana santa, ana riƙe da ita duniyar, amma an ɗora lahira a kanta. Kashi na uku ya zama daidai da daidai suke. Kowa ya binciki kansa, kowanne kuma da hukuncinsa ba, kowanne da hukuncinsa. Kuma wannan hukuncin ba sai an faɗa da aya ko hadisi ba, kai ma ka sani. Wanda duk ya ɗora lahira akan duniya, ai yaya, ai ka sani, wanda duk ya ɗora duniya akan lahira, ai kan shi ma ka sani. Zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya ala al-akhirah. Kaga wannan sun ɗora san duniyar su, suna san lahira, amma istahabbu, istahabba. Wannan shine. Kuma mun ji can masu cewa kuma wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. To ina jin ɗin nan ake dai hadda insha Allah shiru ba ka zama dan lahira tsantsa ba shiru dan gwama a dan ya mutsa. To
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Kullan tanwini ne nan da aka shafa idafa aka mai da tanwinin ya zama a matsayinta, ai kullal fariqai ne, dukkan waɗannan ɓangaren mai san duniya da mai san lahira ɗin gaba ɗaya. Numiddu, numiddu shi yana sabci kullan, ai numiddu kullan ha'ula'i wa ha'ula'i, shi kuma ha'ula'i wa ha'ula'i sai zama badali ne kenan daga kullan ɗin. Ai numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i, muna, Allah ya ce muna madadi da wa'yancan, su ai wa'yancan masu duniya muna ba su, inji Allah. Dan kafa kasancewar duniya kake so kawai, ko kai kafiri ne ko kai mummuni ne, za mu baka ita. Kuma tana nan, gashi nan muna gani yana faruwa. Ana ganin wanda ya zama shi kafircin irin ma wanda yake ba ma irin na mutanen bayan ba ma, amma Allah bai fasa bashi duniya ba. Allah ce muna da su, muna ba su. Wa ha'ula'i, waɗannan ma masu san lahiran muna riƙon hannunsu, ana musu madadi duka min ata'i rabbik, daga ata'u ta Ubangiji. Domin dukkan wanda ya zama kafiri da wanda ya zama mumini ai khalqullahi ne, ai halittar ta Allah ce, ba shi yayi shi ba. Shi yasa ya ce ma kana ata'u rabbika mahzura, ai baiwa Ubangijinka ya rasulullahi ba a tsarewa bace daga dukkan kowa, kowa za a bashi, da wanda ya bi da wanda bai bi ba. Ana yin ruwan shuka, idan kafiri ya riga ka yin shuka, sai shukarsa ta fito, taka bata fito ba kai mumini, saboda ada'u rabbika ne gairu mahzur, ba abin tsarewa ba ne, abin hanawa ba ne ga dukkan wani halitta ta Allah, Allah zai bashi. Amma abin da Allah baya bayarwa shine ni'imarsa ta saninsa sai wanda ya sallama masa, ni'imarsa kuma ta lahira ita ma sai wanda ya yarda da shi. Amma ni'ima ta duniya wannan ba wani bambanci tsakanin kowa da kowa, duk ɗaya ne, da wanda ya bi da wanda bai bi ba duk sai a bashi. Da haka ba wani horo ba ne ba kaga kana sabo kana ƙara samun kuɗi. To in kan nan kake sabo kake kai musulmi, wai ana cewa ma duk wanda ya sabo Allah na tawaye masa arziki, ai wanda yake kaza zai tawaye masa arziki, sai ga wasu suna yi wasu na ƙara arzikin, kaga cewa to kai ko lafiya, ina wani lafiya? Ai ka fada cikin wani tarko ne da ya fi waɗancan kafiran ma, dan shi kafirin dama bai yadda ma za a yi masa ba. To kai da kai dan za a yi maka, za a danke ka, kuma kake yi, kuma kake yi ba abin da aka yi maka, to ka san wato tanadin da aka yi ba ƙarami, ran da ka zo hannu to ba za ka ji da daɗi ba. Allah kiyashe mu. To unzur.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض والآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Unzur, kai duba ya kai mai saurare, kai fa baddalna ba'dahum ala ba'd, yaya muka fifita shashi kan shashi na mutane. A arziki an fifita wani kan wani, a lafiya an fifita wani kan wani, a fahimta da hazaka an fifita wani kan wani. Yace walal akhiratu akbaru darajatin, wannan daraja ta duniya kenan. A ta duniya kanta Allah ya ba mu sample, kaga wannan lafiyarsa ba irin taka bace, kai kanka abin da ya ba za ka iya ba.
Wannan kuɗinsa ba irin naka ba ne, abin da ya ba za ka iya ba. Wannan hazaƙa da kaifin basirarsa kai ka san baka kai nan ba, ba irin naka ba ne. To kaga an fifita wani akan wani, wani kan wani. To ka gane wannan, ya ce al-akhiratu akbaru darajatik. To lahira ma hakan take. Lahiran ma akwai fifikon darajoji. Yadda ka iya gane wannan, to a lahira ma ka gane ko ka bi Allah, to bin Allah wani yafi naka. Abinda za a ba wani a ce ka tsira ka bi, ya tabbata a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'abota ɗaukaka waɗanda suke jannatul illiyin, to suna hango su waɗancan ma'abota ɗaukaka wanda su ba nan suke ba, suna hango su tsakanin inda suke a martaba, kamar na ƙasa yana haɗin ke hauron tauraron sama. Haka martaba wani take da wani a lahira. To wala akhira wala la akbar darajatin. To ai mun tabbatar da duniya ta bambancin duniya akwai shi kamar yadda na faɗa. To ka gane lahira ya fi wannan girman daraja. Sannan wannan ɓangare ɗaya kenan. To haka nan kuma akbaru darajatin, lahira a ɓangaren azaba ma hawa hawa ce. Wani yana darakil asfali minan nar, yana can ƙarƙashin wuta inda daga nan rurin ta yake fitowa, to da shi take ƙona ta fito. Allah kiyashe mu. To haka wani kuma yake tsakiya, wani sama sama. Akbaru darajat, gwargwadon kafircin, gwargwadon kuma azabar. Inna Allah la yazlimu nasa shay'an, ya ce ko a azaban ma sai ya zama kowa daidai abin da ita za a yi masa. To haka kuma aikin alherin shi ma haka yake. To kaji ana gaya maka wannan dan ka san kalillin ka, kalillin ka in kana yi kar ka zauna dan ka ga kana dan minti 30 ɗinka, minti 40 ɗinka kana zaune jim kayi ga kayi wani abu. Yana akabaru darajatin, tafi neman ƙarin daraja, ƙara awa 1 awa 2 kan ibadar da kake yi. In sadaka kake lillinka, a nemi ƙarin daraja malam. Ko me kake yi ana gaya maka lahira akbaru darajatin wa akbaru tafdilan.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
La taj'al ma Allahi ilahan akhar. Khitaba dai annabi ake kallo ake, amma kai ka san nan ba da shi ake ba. Cewa kakka sanya tare da Allah, ka sanya yana da abokin tarayya wurin bauta. A'a, Allah bai da abokin tarayya. To da wa ake? Da kai mai saurari ake. Yanda za ka san cewa ba da manzon Allah ake ba, ayar da za ta biyo baya Allah ta yi wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini. Wa qadara rabbuka adafi ne akan wannan. Kuma bayan an gaya maka wannan, kuma Allah Ubangijinka ya Rasulullah yayi hukunci cewa kar a bauta sai wani sai shi, kuma a kyautata wa iyaye. To annabi ake ce ya kyautata iyaye? Ya taso da iyaye mahaifar nasa ne? To kaga da kai ake, kai da kai zaka taso ka taso da iyayen naka kenan ko? To da haka Allah ya ce la taj'al ma Allahi ilahan akhara, kada ka sake ka sanya ilahan wani abun bauta akhara daban ma Allahi tare da Allah. Bauta kuma ba sai ta ayi sujada ga gunki ba, bauta biyayya kenan, ba biyayya kenan ba. To kar ka bi wani an ba a cikin lamarin Allah ba kawai. Zaka duk wani wanda ya zama ya maida takunkumin sa ga wani kuma ba Allah yake bi tare da wannan, domin in ka bi malami da nufin ka Allah kake bi, ko ka bi wani shehi murabbi wanda ya san Allah, to ai wannan Allah kake bi. Idan kuma ya kauce, kai ma sai ka kauce, kowane ne kuwa. To ashe Allah dama kake bi kenan. In ko kaga cewa malamin ka ya kauce, kai ma ka ci gaba da bin sa, to dama can ba Allah kake bi ba, shi malamin kake bi. To ka bi wani, la taj'al ma Allah ilahan akhar, ka bi wani ilahan akhar din kenan. In kai haka fata ka da sai ka zama mazmuman, kana mai abin zargi, makhazulan, abin tabawa, baka da wanda zai taimake ka. Alhamdulillah. إياك نعبد وإياك نستعين.